وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 17 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Al-iksiru, muna manzilatu safa, shafi 232. Amma kafin sa na ji kamar akwai tambaya. Na'am. 30 ko? An gama. Eh, li kulli amilin ba shirra wa li kulli shirratin fatara. Kamar yadda wani, ina jin sa a cikin karatu ya wata Hausa, ya ce akwai himma da zamiya. Ma wannan fasaran shi ne, kuma fasara ce mai yanci. Ma'ana himma, zamiya. Amma abin da ake shirra asalan ƙoƙari, annashuwa. Duk wani ma'aikaci za ka same shi da ainihin yakan samu, musamman farko-farko za ka same shi da annashuwa aka abin da yake. Yana yin abun nan gadan-gadan bil haqqi, kuma baya gani akwai wani aiki a duniya in ba wannan ba. Wanda ma duk yake ganin wannan abun ina da wahala, ina masa kallo ne sama-sama. Wanda ma yake ganin ina fafato bai ce Allah sarki wannan bai gane ba, da so samu ne duk a dawo abi abun da yake wannan wurin nan shine shirra. Ina gaba abun da yafi a fassara shi da shi da Hausa sai da annashuwa. Jidda. Wa li kulli shirratin, kuma duk wata annashuwa, in dai annashuwa ce ka bi ta, ka bi ta, sai ka samu fatara, sai ka samu yankewa. Wata ran sai ga mutum yayi lakwas. To shine can a cikin bayanin da ake ta da aka ce to lokacin da mutum yayi lakwas ɗin nan, to riƙe farilla. Dubi aikin da yake dole, to wannan sai ka shi duk inda ka kai da gajiya, duk inda kai abun ya cunkushe maka, yi na dole kawai. Daga nan har Allah ya mai da kai gidan farko. Ka gane ko? Shine topic ɗin ma, himmatil bidaya wal futuri ba'daha. Kaga annashuwan farko, annashuwan farko da kuma yankewa bayan farkon. Ya fito? Kusan babin yayi daidai da hadisi. Kuma duk wani ɗan adam in dai zai yi tunani a rayuwarsa ya taɓa shiga wannan matsayi. Akwai lokacin da kana ganin yo ai rashin yin kaza ma to ya ma za a ce baka yi shi ba. Wannan azumin ka ɗauko azumi na nafila lokaci sai ga ran da baka yi azumi ba kaman ka yi sabo. Ko? Amma ran da abun ya kai ka ƙarshe kai sai ka gani ka kai da ƙyar. To lokacin da ka kai da ƙyar, maimakon ka dinga irin wannan buƙatulan makatulan da menene, ka riƙe farilla. Kana riƙe da farilla har inda rabo sai ga Allah dama da kuzarin kuma. Wani kuma in ya sake daga wannan sarewan nafilan nan, in ya tafi za ga ba zai dawo ba, farilla ma yadda ita yake. Shi kenan, na'am.
Ce nan gurin inda ya ce inna li kulli amilin shirratin wa li kulli shirratin fatratin. Da kuma magana Umar bin Khattab.
Me?
Umar bin Khattab.
Na'am.
Kasa ya ce inna li hadhihi qulubi iqbalan wa idbaran. To wannan tsakanin ita wannan fatara ɗin.
Ai duk ɗaya ne.
To duk ɗaya ne, amma ita fatara ɗin ta taso daga aikin shi ɗin ne kuma ɗabi'a ce?
A fatara ɗabi'a ce. Kuma ɗabi'a uwar gidan shaiɗan ce. Ga gane ko? Duk da an ka ce kula ana ya samu wanda shi bai taɓa yi. Kilan Allah ya taimake shi kai bai taɓa ba. Amma dai kaman ka nuna mutum ne ka ce ga wani bai taɓa sabon Allah ba, sai ka yi. Kila dai to a yau kai kuma an ma rijista cikin makaryata. Kawai babu wani abu, ba maganan dogon ja da sai to yanzu dai kai ka zama makaryaci. Bari ya mutu to kai mutu murus.
Tunda ina kallo na. Na'am. Ya fito ko? Shi kenan. Don haka nan kaga misalin dole akwai ikbal, akwai idbar. Za ka fara ko a masallacin na ya kasha idbar, kasha ikbal. Na iya tuna mace lokaci kaza ga yadda kake, lokaci kaza ga yadda kake, lokaci kaza ga yadda ka zama. To haka. Na'am, mu je kafin na ga wancan kwanan.
Nace za a iya fassara shi da kwan gaba kwan baya.
In ai yayi tsanani kon gaba kon baya. Yayi tsanani. Shi wannan mai kon gaba kon baya kamar mutaraddidi ne. Yana ga yayi ne ko kan yayi. In ya kutsa ya daga bai dace ba sai dawo baya. Sai ruga. Shi ko wannan ya daduma gaba da wannan hargitsi ya dadume shi kawai. Ya sa a jikinsa. Ya kwana da shi, ya tashi da shi, ƙarshe ta yi shekaru ma da shi. Wata rana sai ji kawai abun ya ne. Shi ne ba kon gaba kon gaba kon baya, wannan mutaraddidi kenan. Da shi ne wannan kon gaba kon baya, yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra. Hadha kon gaba kon baya. Nam. Bayan
231.
231. Nam.
Layi na biyar.
Daga sama ko ƙasa? To mu je.
Ya ce kai ila il fariq alladhi la shay'a fihi.
Na'am.
Huwa an la yuqas.
Ba komai. Da yana daga cikin wannan. Don abun da ake cewa kafin ka kai kal'ina ilayin farko abun da ke cewa wasadiq. Ko? Kaga a dai wancan abu na din ne yantazirul faraja. Idan ka ji jikinka yayi tikis, to inda gaske kake kana jira Allah ya washe maka wannan tikis din. In wani aiki ne don da dama in ka ji kayi tikis ka ƙi duddubawa ne, akwai abun da ya mai da kai tikis din. Ko abu ka ji ya fita a ranka, da za ka kalle shi da kyau akwai abun da ya janyo ya fita a ranka. Akwai wani abu da ya faru. To kaga yantazirul faraja shi. Wala yayi asu min rauhillah. Tunda kaga duk mai bautan Allah ya san ba shi ne yake bautan nan da kansa ba, Allah ne ya ɗaure masa gindi, ya dafa masa. Wa yulqi nafsahu bil babi tarihan. Sai ya yadda ya jefar da kansa, ya faɗar da kansa a gaban Allah. Shine bil bab. Ya faɗi ya duk da ba nan ne tambayan ka ba. Nafsahu bil babi zalilan miskinan mustakinan kuma ma. Kaga sai ya tashi a kansa, hausan yara ne ko hausan manya ne, zero. Idan ya gansa zero bai da komai. Shine kal'ina alfarigi ko kaman duron da ba kowa. Shin misali a ce wannan tankin ne ba kowa? A'a, kwalba ce ba komai ciki. A'a, menene bokiti ne babu komai dai, kaman babu shi ɗin nan wani ƙoƙo ne amma ba komai a cikinsa na ibada, ya tashi zero. Kal'ina ilfarigi alladhi la shay'a fihi albattata. Duk abun da kai ɗin nan kana ganin alama ya tsitsinke ya watse ma. Saboda inda ka samu kanka ka yantaziru an yada fihi malikul ina'i, yana jiran shi mai wannan ƙoƙon ko mai wannan jakar ya sanya masa. Malikul ina'i, man maliku hazal ina? Allah shi ne zai dinga faɗi bai tambaya. Kaga Allah shi ne mai wannan tunda gashi nan shi ba komai a cikinsa, zuciyarsa ba abun da ya tanada, mai ya wurin Allah bai da komai. Kaga malikul ina'i ɗin nan shi ne ina'u din. Kaga ina neman mai ina'un nan wa sani'uhu, sani'ul ina'i din, yana neman ma yasluhu lahu, abun da ya dace gare shi. Yana jiran to yanzu ina za a kai shi. Ya yi kama da a ce maka kana aiki a wuri, mai aiki sai ka fita, sai ka koma gefe. Shin an sallame ka aiki ne? Ko za a canza maka aiki ne? Faɗa za a yi maka? Asara ka janyo za a ce ka biya? Sai ka jira ya za a yi da kai. Ko kana koyarwa mai namu na kusa-kusa, Shi gana ka ce wani bar makarantar nan, bar wurin, to an dakatar da kai. To dole haka za ka zo ka zauna. Sai dai falilahi almasalul a'la. Yanzu kana jiran menene makaranta za ta yi hukunci a kanka. Ba fa in an dakatar da kai ba shikenan tabbas ne za ka dawo. Za a dakatar da kai ne a tattauna a kanka, a dudduba tsarinka da ra'ayinka da tafiyarka bai dace da wannan tafiya ba. To kaga ba da ma tafi da kai dama can shi aiki ba ibada ba ne ba. Ibada ne dole a yi sallah da kai, dole a yi azumi da kai, dole a yi menene harkoki na musulunci tare da kai, amma aiki ba dole ne a saka aiki ba wanda ake buƙata, kuma kuɗi ake biya. Nan ma'aikata za ta zauna ta tattauna da kai, ta ga me za a yi ma. An iya ce to a yi masa ladabi, a kira shi a yi masa faɗa, a'a a ajiye shi ya rubuta daga wannan ba zai ƙara ba. Ko a rubuta abun da suke ce masa kwaire ɗin na a kwara masa shi a cikin fayil ɗinsa. To daga nan a tarkata ce masa zai koma, amma fa da gargaɗi. To saboda haka nan shi wannan ya samu shiga kwairin Allah, don haka nan ba a ce masa komai ba, ije ya zauna ya jira ba komai tare da shi. Me za a yi da shi, me za a yi da shi, me za a yi da shi. In yi sa'a daga nan sai mai da shi kan aikinsa. Kila a ce to tuntuni ma mun sa shi a nan wurin bai dace da wurin ba, don ga abin da ya karanta, ga halinsa dama can mun sani, ga ɗabi'arsa. Da haka nan ba nan ya dace da shi ba, kai shi wuri kaza, sai a ɗauka cullaka. Akwai wani abu da muka jahilce shi, wai in kana aiki in aka dakatar da kai sai ka dinga fushi. So wannan akwai rashin sanin addini da rashin sanin duniya ma. Wanda san duniya ba ka ba fa in an ce ma wane je ga wuri ka je ka riƙe an baka abun dindindin. Ha, a koyaushe ma'aikata na iya canza ka. Zai yiwu zan shiga layin da ba layina ba. Yanzu abun ana misalin ana za a ma interview za ka koyar a primary. San an duma ce to Allah ya gafarta mallam gaskiya za ka yi wannan. To yanzu idan muka kai ka faka za ka je a ce Isa ya san faka. Isa yanzu in muka kai ka Malam Isa ce to yanzu in muka kai ka faka yayi za ka iya zuwa. Kaga in Isa ya san mai interview ce da gudu. Ni na shiga aikin nan ne don in taimaka da abin da zan iya, da gudu zan yi faka. Za ka son kalli juna. Allah ya gafarta mallam to sai an ji ba. Zai wahala baka ga sunanka cikin wanda suka ci ba. Amma aka ce za mu kai ka faka, ka ce inda ake kashe mutane, wallahi ko nariya ba za ni ba. Cikin mako ka gama aiki, ba za ka mana aiki ba. Me yake da irin wannan? Za a duba wani wuri mustahili mustahili ya jefa ka ciki. In kana da hankali ci ranka daɗe, ko Allah ya gafarta malam. Tunda akwai wanda ma'aikacin ne amma ba a ce masa ranka da yadda ce Allah ya gafarta malam. Kana kallon mutum ka san inda zaka jefa shi. Matsayin su da amma wannan ka ce masa ranka da wannan ka ce Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam insha Allah. Ai aiki na zo yi. Ba na zo ne zan yi aiki na zo yi aiki kuma inda ya samu ba inda ake da aiki ne. Na zo ne ina neman aiki duk inda aka yi zan yi.
Wani abu da muke kenan kuskure ne. Na aka ɗauki mutum koyarwa haɗa shi da yara.
A ɗauke shi mai?
Aka ɗauke shi koyarwa sai haɗa shi da yara.
Eh. Eh.
Ya ce ba zai ba.
Ƙwarai kuwa. Ai dama ana zuwa kawai maganka kana rawa kai ce za a saka. Dama akwai wata noziri da aka fara tarawa je can. Tun daga haɗa fiskarka. Kai mu fa nan fa islamiyya fa ba fa ƙa'ida ake bi ba. Muna kayan mu ne kara zube. Ko yadda ake tashi malamai ba sani ba. Yi isa za ka ba zauna da mutum yanzu ku fara tsiya. Sai an jijjiga ka an tabbatar da kai ake ka zo yi.
Ta daga nan ma inda za a tura ka zai ce maka to zo ka tafi ina ne anguwan attajiran nan, anguwan Rimi ne ko anguwan ina ne ko wani ne ko Malali ne ko ina ne. Ka faro inda babu a gari na fa. Eh, naita. Sai ce to kana zuwa ana ga sai ka ofa ɗin kaje ce wasifa ta gani an tuna da ƴaƴan cikin ƴaƴan attajirai ba daman bulala. Izo ya kwanta bacci, in ka tashi shi kama ihu. Kuma kai ne mai laifi, can za a tura ka. A sa maka guda bakwai a aji. Ka da so yaushe ne ɗaliban za su zo, tun da kai ɗan Tudun Wada ne ka saba da ka da 100, 120 a garejin, 120, 130, akwai garejin da 200 ne ma. Makarantun gwamnati ma akwai kusan 200 a aji ɗaya, rijista uku. Sai aka ce ma ga sunan guda bakwai. Ka gani suna sani, amma can ko suna shi ne za su kai kafa kaɗa. To haka yake. Don a tabbatar da za ka yi ba za ka yi ba. To amma bai yiwuwa ku sani in dai aiki da aka ce wane riƙe mana nan, gobe ana da dama ce tsaya wane zo ka riƙe, kai zo ka tafi wuri kaza, ko ma i zaman ka kawai. Kana jira ya za a yi da kai. Ran da buƙata ka da gudu za a ja nemo ka. Haka a aikin gwamnati, aikin duniya ma ake. To ballantana uwa uba na lahira. Kaga a cikin sabon na manzon Allah akwai wanda aka bashi aiki kullum shi ke yi. Don Allah ku dinga in kuna karatun addini kuna lura. Ku dinga lura kuna karatun addini, wancan addini shi muke koyi da shi fa. Eh?
Shi wanda in an mai Wanda idan an mai irin wannan hukuncin shi zai yi fushi da wanda zai yi tafiya, zai watse shi kuma ya tafi.
Wa? Eh. A shi dama in ya tafi wannan ya watsa tafi, ai Allah raka taki gona. Allah ya rufa muku asiri ba ku ɗauki sharri ba. Ai wannan ko wani wuri kuka za kuka ka gan shi zai interview kuke ko ya tara da wannan. Kuma ka dubi irin connection ɗin da ke tsakanin shugabanni. A Maiduguri za ka yi laifi a jami'an Maiduguri su zazzage ka su koro ka. In ka tashi ka ce rabu da su mutanen banza, na tafi garin mu Sokoto ma. Can ka je Sokoto kana zuwa ka sai ce mara kunyan nan ne na Maiduguri. Ya saka suka san juna? Ka ce mutanen banza, to na koma Nasarawa State. Can daga can kusa da Inyamurai. Sai ka je ka taddaga wanda kuka yi faɗa da shi ya zo interview ɗin wani daga Maiduguri. Kaga maganan ABU bata taso ba, maganan BUK bata taso ba, maganin wa'annan ka tafi Sudan. Can su duba ne sai ka dawo da digirin ka lafiya lafiya, amma a nan Najeriya sun saka tsakiya. Wasu sai banza da kai sai ka kusa ƙarshe tukuna. A nemi wanda ya dace ya aga ka. Saboda kanan wannan don ka kwashi ka tafi ka daɗe baka tafi ba. Ni dai na maimaita muku wannan, idan aka ce maka ga aiki, to aka ce maka ka bari, ka san ka ba dole ba ne baka ci gaba da yin abu ɗaya. Ku duba yanzu yaushe ne kake ganin annabi a kullum kan canza ba. Ka dubi yaƙin Khaibara. Ya haɗa runduna, ya haɗa tim ɗin wanda za su je su kai hari, ka san ba kowane ne za su kai harin ba, ya jagorance shi da kansa aka je aka dawo ba a shiga garin ba. Aka haɗa wani tim ɗin aka damƙa Abubakar, Abubakar ya je ya dawo ba a ci nasara ba. Aka haɗa wa wancan ba ci nasara ba. Da daddare ana cikin nishaɗi, annabi ce gobe za a shiga garin nan. Za a ba wani tuta. Allah na son shi, manzon Allah na son shi. Shi kuma yana son Allah, yana son manzon Allah. Ai kaga sai Abubakar ce ai dama ne ake naɗawa. Ina nan ni ne babban su duka, ko wanda ya sai zo jagoranci wannan yaƙin ba ni ba. Bai ce shi ne ba. Umaru na nan yake ce tun da nake a duniya ban taɓa son in zama shugaba ba irin ran nan. Saboda an ce yana son Allah, yana son manzon Allah, manzon Allah na son shi, Allah na son shi, yasa na kwamban bacci baran nan. Ya za a yi? Gari na wayewa kowa je gaisu, wannan je gaisuwa, wannan je irin nashi, wannan je irin menene, kowa da irin sigar da zai fito manzon Allah, ko za a ce zo nan. To za kallon su ba ce musu komai ba. Da aka tashi aka ce na Aliyu, ce shi kenan. Ta faɗa kan shi. Shi bai ma zo ba. Hasali ma bai da lafiya.
Kuma rashin lafiyan da ba a zuwa yaƙi da ita. Tunda menene, ai da an tashi ana maganan soja za a ce idon ka yaya kana gani? Eh, da zarar ka samu matsala idan za a ce a ina ba soja ba ne ba, da me za ka yaƙi? Haka ce ai ma ciwon ido yake, ya ce ba komai, a kira shi. Aka je aka taho da shi, za a ce ya zo gaban manzon Allah ya ce to me ke damun ka? Ne ce ciwon ido. Annabi ya dafa kansa ya karanta abin da ya karanta, ya tofa masa ido kawai ya washe. Saboda haka nan daga nan ce to, ya ce daga nan da ciwon ido da menene gaba ɗaya ya ji shi garau kaman ya tashi sama. Da ya tashi za a damƙa masa tuta, sai da aka ce kai ka tafi a hankali. Tunda da aka ga yadda yake annashuwa da irin wani kila yaya ne yake, da aka ce to maza ga tuta, ka ji a hankali, ka tafi sannu sannu sannu, kada ka waiwaya. Sai ka je area ga ka tsallaka wannan tsallaken, ka shiga can ga ka gagarin ga ka ga arnan, ka sake jaddada musu kira zuwa ga abu uku: imma su musulunta, wa imma ai sulhu. Ba sulhu ne ba, imma su musulunta, wa imma su ba da jizya, ko wa imma a kara. Shi an gama ya ce ainihin ya ce to daga nan ya tafi yana zuwa kuma abin da Allah ya aikata. To kaga ba za a zauna wani ba za a ce ni ne shugaba, ni ne kaza. A duk aikin an taso aikin da za a ji akwai abin da ya dace. Sannan kuma aikin da kake riƙe da shi ana iya samun wanda ya fi ka. Wannan an shayi a sahabbai sau da dama a cewa wani an dakatar da kai daga aiki, ce to me na yi? Ka gaya wa jama'a ba laifi ne ba. Yace an gama, ya ce ba kai min komai ba, ba kai musulunci komai ba. Illa in ya kace mun samu wanda ya fi dacewa da aikin mu sama da kai. Kuma amana ce ta Allah don mu ɗauka mu bashi. Kawai ka iya aikinka, ka iya menene ɗinka. Daga nan ya ce ina ga akwai wanda aka cire saboda fasaha sa ta yawa. Oba ce fasaha sa aka ta mutane. Haka ce kai wannan wayansa zai yawa, ƙarshe ta zai ta amfani da wayansa har mu ba Allah. Aiki in aka ce wani shugaba ne to an ba shi dukkan komai, yayi ma daɗi ko bai ma daɗi ba, farkon addini zaka kalla menene ɗinsa zaka kalla wani in yayi ma haka, in ku ba haka ba tun farko shi ake ce masa mubaya. Za ka yi mubaya da daɗi ba daɗi, ana samu ba a samu. Me ake ciki, me ake ciki, ba ka yi mubaya kan wanda sai wannan muje yanzu ni zan bi ka zuwa lahira. In kuɗi muka zo neman ce a kuɗi muka zo nema tsakani da Allah. Kaya ya yi tsada a ƙara kuɗi. Menene ya ƙaru a ƙara kaza. Mu muna buƙatan can ana ba da kaza nan ana ba da kaza, mu kaga kaza ake ba mu yayi kaɗan. Ce to kaga wannan ba ka da yara. Mutane kake da su. Ya isa masu hankali sukan ce kai ya kuke son mu rayu? Kuna son mu rayu tsakanin ma'aikaci da ma'aikaci? Ko kuna son mu rayu tsakanin ɗa da uba? Ku yi tunani ku amsa ɗaya. Mu rayu da ko tsakanin ɗa da uba, ko mu rayu da ɗa ‘ya'ya da babansu, ko kuma rayu da ko tsakanin ma'aikaci da mai aiki. Kuna jin Hausa? Saboda haka nan idan kuka ce za mu rayu tsakanin ɗa da uba to shikenan ka san baka da ta cewa. Sai yadda ubanku ya ga za ku yi. In kuka ce mu rayu tsakanin ma'aikaci da ma'aikaci to shikenan in kaya ya ɗaga sai a ƙara maku, in ya ragu ku ce kun bar aiki. Amma wannan ‘ya'ya kuwa ba ran da za a rasa aiki ka ce musu ku tafi ku nemi aiki, kuna nan dole a samu muku aiki. Sai dai da yake Hausan ba ta ɗan ratsa ku ba kuma akwai nau'in ƙuruciya. Sai dai kuma ba ku so a ce muku yara. Haushi kuke ji. Ba sa so ina. Shin shi zai ka kalla ka ce masa yaro? Ballantana yana ga mata ga yaya. Wai shi ma babban mutum ne. Ya san komai. To haka kun kalla kwalla ba maganan ƙarya ba maganan kaza, rayuwa ce Allah ya yarda da ita. Mu rayu tsakanin ma'aikaci da mai aiki. Shikenan sai a fara tanadi a rayu haka.
In an yi ƙasa to za a rage. Iya ƙoƙarin ku, iya abin da kuka tara. In kun yi sama za a ƙara. In an yi kaza za a yi kaza. To haka za a zauna. Ɗa da ko ba abin da ya dame ka da ake tarawa. Ba ka taɓa kallon baban ka ce a wallahi shanu sun yawa a gidan nan, dole ni ma ba ni nawa. A wallahi ga shaguna, ga menene ga menene, dole ni ma a ciki a ware guda ɗaya wa na ce a'a, shi babanka ya ajiye ka ka dinga kula da masu shiga ne da masu fita kawai. Ya kace za a yi abinci a gida, ku je ku ci. Za a yi ɗinki kuwa za a yi masa nashi. Wanda ije ya fara satar dukiya yana yin wadaƙa da sauran, ana nan za su yi karo da baban. Ba dai haka yake ba, to ku bashi za su karo da baba. Kuma Allah na gani, in ma baba ya mutu haka Allah zai saka mana. Wannan rayuwa tsakanin ɗa da uba kenan. Amma ba za ku ce a yi rayuwa tsakanin ɗa da uba, ‘ya'ya da iyaye, kuma a koma ko kuma kuna magana tsakanin ma'aikata da wanda ake wa aiki. Ba za a yi haka ba. To Allahumma wafi nan dai ka janyo magana ce mai ma'ana. Gaban kenan faɗinta, za ka je wajen Allah baka da komai. Ka gane kal ina ilfarigi allazi la shay'a fihi albattata, baka da aiki yanzu, baka da komai, abubuwan ka sun riga sun tarwatse. Yantaziru ayada'u fihi malikul ina'i, mai wannan jaka zai sanya masa wasani'u ma yasluhu lahu, abun da ya dace da shi, ko kuma zai sanya masa ba. La tambaya ce. La bi sababin min al abdi, ba da wani abu ba daga bawa. A lokacin komai ya suta laiwa bawa. Ba ka makama ƙyale ne ma mai tambaya. To ai an wuce layukan naka. A kai kuma layi biyu na yi layi biyu. Ina sani nan ne gaban mai wahalan, kuma na fitar maka da ita insha Allah. La bi sababin, bai duba wani sababi, ai ni asali kaza ne, dole za a yi min kaza, ai ni dan gidan wani ne, ai ni kaza ne, ai ni kaza ne, dole yanzu shi kuma Allah dole ne ya ɗauki wani abu ya bani. Ba don wannan sababi ba, dole ba ne bai ba ɗauka baka. A lokacin nan inda na duniya ne ana ce to yanzu wani an sallame ka. In an ga dama a ce maka ga kyauta, aikin ga na albashinka, ga kyauta an baka, ka sauka lafiya. In an ga dama ma ƙarshe ta daga nan kotu za ka wuce. Tunda ina kaza, ina kaza, ina kaza babu. Kaka duk abun da aka je aka kai ga 'yan sanda ba za su iya sadarwa ba, sun damƙawa alƙalai, aka san ta gama ɓaci. Daga can in aka yanke hukunci ba maganan ka dawo. Ba maganan ka dawo. To haka rayuwa take, kuma ku ɗauki wannan haka ne ko da ba a yi. Haka ne ya kamata. A wani lokaci ne ba za ka iya ɗaukan abu ka kai wa waɗanda ƙarshen ta ma ba musulmai ba su ci mutuncin ɗan uwanka da menene, saboda kai icuta sai ka gwammace ka bar shi da Allah. Da ka kai shi inda za a wulaƙanta shi. Sai ka bar shi da Allah. Saboda ka la bi sababin min al-abdi. Ko da wannan karyewar kanta ana ɗaukan ta sababi, ko? Daga cikin sababin Allah ka mutum ka karyo. Amma ba wannan karyewar ce ta sa Allah ya tuntuɓe shi ba. Wa in kana hadha al-iftikaru, ko da wannan bukatan kansa min a'azamil asbabi, lakin laysa huwa minka ai. To ka baka dai al'ana. Nan ka yafe naka ko? Eh? Ko da sauran kawo shi dai kai kayi na manya, kayi ka ji kunya, kawo shi. Eh? Babu? Mun wuce kawai ko? To daga yanzu an ƙare. Manzilatu nam.
An ƙarin bayani akan wannan karyewar.
Eh.
Ni ina fahimtar ko da mutum ne kai mashi laifi, duk yanda yayi zafi yayi zafi, idan ka karyo kai mini-mini da girman ka da komi ka koma ƙasa cikis, insha Allah duk matakin da ya ɗauka da wuya ya maka raba abin da ya yi.
Mm. Eh. Eh. Dole ya rage. Wannan haka yake, duk wanda ya karyo kuma karyewa ta karye ba karyewar wayo ba. Me kana nufin na cuce ka, to je kana cuce ka. Shikenan. Wannan karyewa ne?
A ba karyewa ne ba. Ba karyewa.
Ba karyewa ne ba.
Ba karyewa.
Ko misalin matarka ta ce to shikenan. To shikenan. Ka yi haƙuri. A fusace.
Tun da ce na yi laifi.
Tunda an ce na ni ba zan ma tanka ba, na ma yi ɗin, shikenan kawai na amsa.
To wannan abu wato kenan ni kin ɗauke ni azzalumi. Ko?
Gaskiya.
Na yi yanzu duk abin da na hukunta diktatori ne. To shi kenan. Kai haƙuri. Kaga nan ba karewa ne ba. Kuma sannan mutum in yi ma laifi ko mai karyewar da ya ba dole ka bashi ba.
Gaskiya.
In ka ga dama sai ka karɓi haƙƙinka. In ka ga dama ne ka ƙyale ka, yanzu abu na hannunka, in ma dai ka tausayi idan sa ne za ga Allah ma na rarrashe ka, ku tausaya kuma Allah sai tausaya maku.
Gaskiya.
Kuma sama ku ba ku so kuma a gafarta maku. Allah tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Abinda aka ce Abubakar tunda dan uwan shi ne fa, dan shi ya zo iyo yasa sharri, irin mugun sharri, ta haɗe ta ya haɗe tare da maƙiyansa, aka ce ta yi mummunan laifi, ga matsayinta matan manzon Allah, ga matsayinta yar Abubakar, sannan shi kuma wannan ɗansu ne, amma je haɗa baki da wa'innan muyagu suna ta yaɗa cewa ta yi zina. Allah ta'ala ya kawo hujja daga sama ba ta yi ba, sharri ne, ga wanda suka kitsa, ga yadda aka yi. Abubakar ce ya rantse da Allah ba zai ƙara ba shi abinci ba. Ya fita masa daga gida. A gidansa yake rayuwa. Nan yake kwana, nan yake cin abinci, nan yake komai nashi, nan ne gidansa, kuma shiga wannan rudu. Yake fita masa daga rayuwa. Shine Allah ce wallahi atali ulul fadli minkum. Masu wadata ku daina rantsuwa haka mana, ba za ku yi aikin alheri ba, ku yi alheri ya fi su a gare ku, ba ku son kuma Allah ya fi muku. Abubakar ce ina so Allah na yafe, ina so na duddugun zuma da yi. Ka tuna yau mutum yi ƙaƙaba ma irin wannan laifi ka ce ka yafe. Ai mallam, ai ba kuwa ba. Kuma yanzu to bayan na yafe dinga ganin ka kana shiga min gidan. Igala ina ta. To yanzu dai sai dai ka ce je ka na yafe, amma dai duk abin da zan baka kwandan cire aljihunka in baka, je can ka dafa. Amma ban san ganin ka ka dinga shiga da fita a gidana. Amma ce ya yafe duka komai, ya yafe har ga Allah ya yafe komai. Je ka abunka. To shi yasa za ce ya, amma ai ka ga nan ba Allah bai ce dole ya yafe ba. Bai ce dole ya yafe ba, ya samu ya nemi haƙƙinsa. Ko da an fitar da haƙƙin tun da an masa bulala. An fitar da shi tsakanin jama'a, an tafke shi 80. Kowa ya gani. To amma dai abun aka ce to shi kam sakamako haka ko da an yaka yasa ya bai wa Allah na ta haihu watanni tana kuka. Iyayen yadda suka ga dare a ce maka yau a ce ga kaddarawan girmamawa a ce kana yarka na aure a gidan annabi, a ce yau ga ta tayi kaza. Duk Allah ya zaka yi. Ya rayuwarka za ta kasance a duniya? In ban da ma ba da su, ai ƙarshen ta sai ka fita langwabewa. Ka fusata ka je ka kashe ta ne, ai kuma har yanzu abun nan. Ka tsaya kana kallon yaya aka yi. Amma bayan Allah nan ba su daina sallah ba, ba su daina azumi ba, ba su daina kaza ba, harkar da ake ba a daina komai ba, an ci gaba da walwala a haka, amma fata jika na jika. Mu ma Allah ka ba mu haƙurin haka. Menene ma maganan? Magana ce haka dama ko? Yawa ya amsa haka ko? Masha Allah. Yanzu mu je manzilatu safa'i, matsayin wankuwar zuciya. As-safa abu ya zama garai. Kamar yadda za a ce maka an samu gilashin mota an wanke ta bushe an goggoge, kaga har wani sheki take. To shi as-safa. Kana al-Junayd rahimahullah yaqulu da'iman ilmuna hadha muqayyadun bil kitabi was sunnah, faman lam yahfaz al-Qur'ana wa lam yaktub al-haditha wa lam yatafaqqah fala yuqtada bihi. Shi ne ake cewa yana buna za a ce Junaidu yana daga cikin sufaye. Amma ba irin dama an yi magana sufaye na sun rabu kashi biyu. Na farkon nan Allah suke nufi da aikinsu. Suna kan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Na baya suka bi suka ɓata hanyar, suka damalmala suka jagwalgwala. Shi yasa kullum ake ce wanda ba malami ba ka daina shiga abu. Don ƙarshen ta kai ka ce to sufanci gaba ɗaya kaza ne.
Kai kuskure. Mu tsofaffi na yi mun gani. Yanzu misali in ka ɗauka izala farko da ta yau ba daidai suke ba. Eh, mu da muke ciki za mu gaya maka dan an mun je wasa gindin mota muke kwana. A gindin mota haka za a kwana. Ina tuna wa'azinmu da muka je Sokoto 1980. Wanda muka je Sokoto gaba ɗaya inda suka je wa'azin, hatta shugaban wa'azin gaba ɗaya a gindin mota kwana. Mun zo dab da Sokoto, ina bin mu a gindi a gindi. Shi ga Ismail yana bin mu a gindi gindi, maza aka culla wata mota. Ta wuce ta kai ƙarshe ta ce dakata, ce ga ce ku tsaya. Duka aka tsaya, ce nan za a kwana sai da safe mu jerin gwano mu shiga Sokoto. Tun nan ko ai kwana. Yanzu kun an ce za a yi a wa'azi a ƙasa, ina jin hotalolin gari na sai an kama mafi yawan na talakawan nan. Go? Hadda na manya ku to. Irin dai wanda suke irin ne wanda hotalolin yan ƙanana ƙanana dai duk sai an kame su. Yadda za a saukar da ustazai, wasu da matansu, wasu su kaɗai, wasu yaya, wasu yaya. Muka gindin motoci muka kwana har oga kwata-kwata a lokacin. Nan ya kwana, nan muka yi sallah asubahi, illa yawan jama'an ta yawa muka yi ta guda-guda. Muka yi ta jama'a jama'a. Da safe aka ja aka yi wa'azin, kuma ba mu je gidan kowa ba a wa'azin. Nan aka yi wa'azin, aka tula wa'azi, aka tula wa'azi, aka tula wa'azi. Nan ba a gama ana tsakiyar wa'azi, ainihin sai ga kwamishinan 'yan sanda ya turo ya ce maza mu kwashe kayan kwalin mu. Shi ce ba inda za a. Aka ci gaba da wa'azin. Daga baya aka turo jami'ai daga nesa da suka ji ana kabbar bari, kowanne mai da bindigansa ƙasa, shugaban mai da pistol ɗinsa haka. Da ainihin yana tambaya ce, ah, ikon Allah, cewa suke cewa kun zo da makamai za ku tada garin Sokoto yau, kuma ni ciki ban ga mai ka makami ba. Mutane masu mutunci irin haka, to me ya faru haka? Kai mu yan bidiyan garin na akwai masharranta. Sai wani daɗi ya kama mu. Aka wuce aka samu mai wazin da aka ce kaza, ina shugaba kaza ce gani. Sai kaza ce aka ce kun cika garin nan da makamai kuma babu alama makamai. Ce to sharrin yan bidiya ne. Shikenan aka yi magana ce to ba komai, ayi wa'azi lafiya. In an gama wa'azi a tafi, ce a'a, in mun gama wa'azi ma sai mun zo mun gaida gwamna. Saboda haka nan aka ci gaba da wa'azi lafiya, amma ku ba mu shugaban jihar Sokoto. Sai ce a'a, ba za a ba ku ba, in mun gama za mu zo. Ko dai duk ma menene zai faru, mun gama za mu zo da shi mu kawo shi hannunmu. Aka je aka yi kokos kokos, aka ce to kai yanzu shi ɗin ma an warware, kada ma ya zo, in kun gama wa'azi kowa ya tafi garin su. Shikenan, wannan shine wa'azi. To yanzu daga baya fa, wani zai na da kaza, wani na da kaza, an tara kaza, kaza na da kaza. Ai kaga ka iya kai ba ma magana ba, in ka auna ma rayuwar da rayuwar in ce ba ɗaya ba ce ba. To kaga abu ya faru a garin mu lokaci guda da rayuwar mu har ya canza, ya zama wani abu. To ballantana muna magana shimfiɗa ne akan sufayi. Sufancin farko, sufayen farko bayin Allah ne. Ba dama ka duka malaman duniya sun yadda haka. So irin Ibn al-Qayyim, ai sufancin ba bara ya faru ba, ba bara waccan ba. Tun kafin su Ibn al-Qayyim. To Ibn al-Qayyim mai kawo su Junaidu, wannan su ne da daddu. Ko da wai irin mutu kuma mutanen kirki wani lokaci ba su rabuwa da ai wata magana a jingina musu kuma sharri ce. Junaidu yake cewa, ya ce ya ƙolo da tutur wannan magana ta zama jiki a gare shi. Ilmuna haza, ilimin mu wannan ilimi. Sufanci. Ilimin mu wannan na sufanci muqayyadun, yana da baibaye ne da Alqur'ani da sunnan manzon Allah. To kaga me muni a ciki? Faman lam yahfaz alqur'ana, in dai malami ne, duk malamin da bai hadda alqur'ani bi ma'anar kalima, wa lam yaktub alhadith, bai da hadisai, wa lam yatafaqqa, bai da ilimin shari'a, bai da ilimin shari'a, bai da ilimin fiqh, fala yuqtada bihi, ba a koyi da shi.
Akan me za a koyi da shi? Bai san Alƙur'ani ba, bai san sunnan manzon Allah ba, can bai san shari'ar musulunci ba. Sannan ya zo ya ce shi sufi ne, ya ce wannan makaryaci ne. Kada ku yadda da maganganun da yake yi. To ai wannan kaɗai ya wanke sufancin farko. Tatacce ne, ibada ce zalla suke yi. Fa hadha ilmu, wannan ilimi as-safi al-mutalaqqa min miskatil wahyi, wanda an karɓo shi ne daga wandan annabtaka, tagar annabtaka, wan nubuwa, yuhadhibu sahibahu lisuluki tariqil ubudiyya. Mai shi yana tace hadhibu, tahdhib ba kuna da ma da tahdhib ba, ta gyara halaye. Sai dai kila da ufa talibu wal matsalubu, daga mai tahdhibin da wanda ake tahdhibin duk hatajuna ila tahdhibi. Saboda haka nan yuhadhibu sahibahu, yana wanke mai shi lisuluki tariqil ubudiyyati, don ya zama ya tsaftatu, yayi tsarkin da zai shiga hanyar bautan Allah. Dan bai shiga ba tukuna. In za ka yi sallah ba sai ka yi tsarki ba. To kazalika wannan, to tsarkin shiga ka koma gadan-gadan, yanzu za ka koma bautan Allah, yana da buƙata ka bar wasu abubuwa tukuna. Ka bar kaza, ba musulunci haka zalla wanda ka shigo ciki, a cikin musulman ne kake so ka zama na musamman. Ba gane ba kila za ka ce to ai musulunci duk ɗaya ne duka, za ce a'a, da bambanci. A musuluncin za ka li hadisin Jibrilu. Ya kaga musulunci bai kai imani ba. Imani duk musulmi mumini ne, amma ba duk mai imani ne yake musulmi ba. Ai dai abin nan duk mumini kai mai musulmi ne, amma ba duk musulmi ne yake kai martaban imani ba. Hawan hawa ne. Sannan ihsani, martaba ihsani, kaiwa martaba ihsani wata martaba ce mai tsawo. Duk mumini ba duk mai ihsani mumini ne, amma ba duk mumini ne zai kai martaba ihsani ba. Wato wannan nake nuna baka kullum ka ci gaba da gyara ayyuka kullum. Na san maganar nan tana da wuyar ganewa, ni kuma Allah bai bani basirar da zan faɗe ta ba. Yanzu ba mun yi sallar magariba ba? Eh? To ya kamata a ce sallar ishan mu tafi sallar magariban nan nutsuwa. Ya kamata tafi ta nutsuwa, ya kamata tafi ta tunani, tunda tsakaninmu da tahdirul qulubi ina mutum kawo zuciyarsa ya samu takawa, ya samu kaza. Ai kaga yanzu a sallar magariban nan da muka yi, ni dai ban ji wani yayi kuka ba. Ko yayi? Haka aka yi ta rabi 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 da gangunan jiki ne kawai aka yi sallar. Allahu akbar, rabbana wa lakal hamdu, Allahu akbar, rabbana wa lakal hamdu, shine kawai aka yi. To ya kamata duk sallar duniya ka san yadda za ka sawa kanka tsoron Allah, in ma ka yi irin ta jiya ko tafi ta jiya. Amma ba al'ada ba ce ba ni na san raka'a huɗu za a yi a isha, biyu a bayyana, biyu a yi a koyi, a yi ruku'u da sujada, a sa ana farawa da kabbara, a ƙare da sallamewa, duk wannan ka san wannan. Amma ai ana buƙatan ibada ta zama zuwa fa aka yi muka yi magana da Allah. Yanzu baka ga yau in aka ce maka mu tsaya tsakiya, gwamna in yayi jawabi jiya ko ina buƙatan gobe in zai sake na gobe fi na jiya. Haka ne? Na shiga layin da ba nawa ba. In ba ku gane ba ku bar musu kayan su, ni ma na yar. Amma in kai jawabi a yau, kana son jawabin ka ifi na yau. Ba ka ce a ni na iya kawai kusa ni duk inda ya tashi kawai kwaba jama'a da menene, an gane ba gane ba, wane ne, ko da an ce maka me yake da suna irin gwani na gwanayen nan ne. To wannan aka ce zai yi magana, in dai gwanin ne da gaske mai suna gwani, sai ka yi mamaki. Wata rana muna zaune, an je irin taron nan ne, aka je irin taron da nake, ni ma na bi su ne, ban cancantan shiga ciki ba, amma na bi su. Aka tafi da ni, sai aka ce wannan me yake da suna zai yi lacca. Sheikh Umar da ake ce masa Kabo, ake ce masa ko wannan na Kano. Umar Kabo ko? Amma ka tsiya ta suna haka tsirara. Sheikh ne bi ma'anar kalima.
Kasa abokin su Dr. Dahiru mai gari ne. Shi ne wanda ba in aka bashi notice ya tashi a gida, ba tashi a gidan ne matsala ba, da zai kwashe littafansa. Shi ne matsala a gare shi, yadda zai kwashe littafansa da ya saya. Hey, nan ne daga gabanin yan kucakan na suka tasowa duk suka yan yan har wani ma yana iya kallon sa ce ɗan bidiyo. Wannan kucakan abokin Dr. Dahiru mai gari ne, haka suke. Shi ne wanda aka ce wani lokaci zai huɗu in kai awa 3 kana magana, in ya tashi zai maimaita ta har sai in ka yi tari sai ya faɗi. An gaje daidai wannan wurin tare ce nan ne malam yar mura ta sarƙe shi ce. Sannan da ya gama abin ya koma daidai sai ice ku yi kaza ku yi kaza. To ana nan aka ce masa, ana cikin tare aka ce an gobe lacca kaza wane ne zai yi. Haba da ya zauna ya ɗauko wannan littafi tun daga taron yake tara littattafai. Ije ɗazu wannan ya saye shi, ije ɗazu wannan ya saye shi, wannan kaza, wannan menene, ya tarkata, ya runguma, ya gida. Gobe zai yi lacca. To haka in ka ga mutum na raina abu tsakani da Allah bai san shi ba. Bai san hatsarin abu ba, yasa yake raina shi, yake keta shi da yake so. Bai san shi ba. Tunda kuma waɗanda yake magana da su ba da malamai yake magana ba, ina magana ne da mutanen gari. Su kuma mutanen gari wanda suka ce waye bai da kunya, wa zai iya keta wanda ba a ketawa, wane ne ya zama kowa ina jin nauyinsa bai iya magana da shi, shi kuma ya zo ya nuna mutane to jahili kuke zaune tare da shi. Shi ne gwani. Wannan kuma ba gwaninta ba ne ba, jara'a ce. Duk al'umman da take irin wa'annan to ba ta da tarbiyya. To saboda haka me muke magana, fa hadha al-ilmu safiqu al-mutalaqqa min mishkatil wahyi wan nubuwati yuhadhibu sahibahu ko wannan ilimi yana gyara mai shi lisuluki tariqil ubudiyyati. Sai Allah ya sauƙaƙe. In kai istinbadi sai ka ga yanzu ilimin mu kuwa anye daga Qur'ani ya zo da sunnan manzon Allah. In ka je ka samu ɗan jiniyo mutawassit ula mutawassit da zaka gan shi da kunya da ibada, ran da ya kai sanawi shine ke cikakken tsagera. Mala rusu ka gani? Haka yake, ko ka faɗi ko ka faɗi. Eh? Oh, ibada ce. Kamar yanzu misali da ce maka izala ta saba da sunna? Ba ka san cewa yanzu ana rikici ba tsakanin dan izala zaka cewa kanka ko dan Ahlus sunna? Ba ka san akwai wannan rikicin ba? Eh? A ruwan sanyi. To saboda kana su banci wasu mutane ne suka tsaya suka ce su za su ƙara cikin ibadodin nan, tunda ba kowa zai iya yi ba. Ko yanzu misalin karatu da muke a masallacin nan, in ka ce ka zama shugaba za ka sa duk masallatan garin nan su yi su, za a ce gaskiya ka zalunce su. Eh? Amma akwai wanda suke sa kansu su kai, amma ba za a ce dole su kai ba. To haka.
Wasu bayan da muka sami muka tashi neman falala in kai kaza za ka samu falala.
Eh. Ai yan kwanan nan ne kuka sani wannan fa, ka duba su Junaidu fa, kusan ina wajen kusan su karna Imam Malik, su bayan su Ahmad bin Hanbali. Amma ai naku na zamani ne, ba naku na su Ibrahim Inyass ne ba. Ba Ibrahim Inyass ya kawo muku subancin ba. Wasu ko da akwai Tijjaniya, Ibrahim Inyass ya kawo ta lokacin da sarkin makwatan ku je ɗauko shi. Alhaji shi ka gane yare ai ko lokacin da sarkin makwatan ku je ɗauko shi kawo shi aka sa shi akan abu na yake duk wanda ya gan shi ya masa gafara. Lokacin da ne aka san menene, me yasa ka gani an ce madinar su ma to madinatu kaza iya nan zan tsaya. Sai wannan ai ku da bogin kuka sani. Amma ana magana so su Junaidu. Ga bari ka misalin Alhaji, kana da Fathul Majid? To in ka je Fathul Majid za ka akwai sunan Junaidu a ciki. Ba shi ne wanda aka yi magana ba, shi na yi muka yi shi kwanakin sa maganar muhabba. Magana tana cikin Fathul Majid.
Inda ka zo aka ce me ya son Allah, aka tara kwayin magana, da ƙarshe za ka ce kai ba Iraki akwai wani abu tare da kai da ya yi magana gaba ɗaya sai ga shi kuka ake. To shi ya sufi ne. Kuma ina maka uzuri tunda ba da kai muka fara mun karanta al'iti samu ana. Saudiya ce mata buga shi. Mazhabar Malikiya suka rubuta shi. Inda aka yi magana duk zaka ga suna yawan hujja da al'iti samu. Sai dai zai wa da ce ga sufaye daga lokaci kaza, so irin su wanda daga lokaci zuwa kaza, wa'annan zuwa lokaci kaza. Duk mun karanta shi saboda gudun irin wannan kwaban. To haka yanzu abin da muka aikata mu muke aikatawa a gaban masu kuɗi, abin da muke a wurin gwamnati da abin da muke yi, in ka yaɓa wa Izala ka cuce ta. Tunda ba kan haka waɗanda suka kafa ta ba kan haka suka kafa ta ba. Eh? Eh? Dole in ka gande za ka yi adalci ka yi ka raba ka ce to yan izalan zamani mu ga yadda muke. Muna nan gidajen gwamnati, muna nan gaban attajirai, muna nan gaban kaza, muna nan muna kaza, kuma muna izalan dole. Amma in an duba aikinmu da su akwai bambanci. Ya fito magana. To, yau ɗin nan an yi jarrabawa a nan. Ɗaliban duk da aka yi jarraba da su, da suka yi jarraba suka gama lokacin suka koma can suka dinga surutu, suka dinga surutu. Ana ce Allahu akbar, Allahu akbar. Aka kai wajen hayya ala salah sai suka kwashe jakankunansu suka dinga jeri suka fita daga masallaci. Kuma jarraba ba a yi ta ba. Na yi lissafi ya fi 1000 akan wannan matsalar. Duk ficewa suka yi. Sai ‘yan kaɗan da suka zauna kuma bayan an kira sallan, Malam Ibrahim minti nawa kai? Ya yi bacci ba ƙarshen ta. To minti nawa kai kafin a yi sallah? Ba eh? Ba a yi sallan nan da wuri ba. Shi kenan na baka amsa, sata amsa. Ba a yi sallan nan da wuri ba, shi kenan ka gaba ka faɗi mintin ba. To saboda haka nan amma ba wacce ta shigo cikin masallaci dan Allah mai amfani wannan karatun. Eh? Ai kaga ba karatun tarbiyya ne ba. Wannan karatu ba daga Qur'ani ya zo ba da sunnan manzon Allah, shi isa tushen da aka bashi tushe ne za a ce na ma kamar rusa addini. Eh? Ce ko da mutum ya ki Allah dole faɗi gaskiya wannan. In dai ka zo ka zauna ka kalla ka ce sauran waɗanda suka zauna ɗin suka da ba sai zuga suna kallon mu suka san da su muke. Muna magana da na je da kai ne Haruna ko? Muka zauna muna kallon su sai suna ta wani abu kawai suka rufe din wuce kawai. Bayan sun wuce na zaunan suka zazzauna sai suka gudu suka koma lungun can. Da suka koma lungu ba wanda bi su sallar da ba su ba kenan. Yi bi su sannan suka je suka shigo aka yi sallah da su. Sai da na kabbara sallah sai na ga ashe mazan na kwance a nan a baya. Su mazan ba mu yi sallar da su ba. Eh? Sannan kuma ka duba yanzu akwai wanda ya zo karatun nan ba a maganan ɗan rigasa, ba a maganan ɗan kaza, ba a maganan wane ne, ba a maganan kwalin da kake riƙe da shi cewar wannan dina da digiri, wannan doctorate digiri, wannan lauya ne, wancan ya ma sauka a karatun gaba ɗaya, ya je ya yi aikin gwamnati na menene, ya dawo ma yana zaune yana sauraron wannan karatun din. Aiki da za a samu ɗan wani waɗannan masu wannan jaraban ko ɗanka sai ka sako shi a gaba. Kuma asalin karatun saboda su ne. Ba a sa karatun nan saboda gwanaye ba, wanda suka gani suka laɓa suka ce kai ba na yara ne ba, mu muna tsintan wani abu, mun zo mu dan tsintsinta, in ji baban Kamaru. Yau ina ne? Yawa, eh, kai na manta ya ga me ya tafiya. To da na me amfani wannan koyarwa da kuke yanzu? In je in hau kan malaman na ga duk wannan ba zan abu na kawai ma tarkata na aji. Lokacin sai ka ga yan aji ɗaya, yanzu za ka nemi misalin yan aji ɗaya ɗin na malam ka su da za ka gani da a sahun farko, musamman yan gidan waɗanda suke ba tarbiyya, akwai yan makarantu haka ba su ɗan nuna musu za ka gani, amma sauran sai an sanya jami'an tsaro tukuna irin fa namu ba na gwamnati ba. Ba za ku je ko ina ba, in ba haka ba tsira za su yi. Wani je shan fura, wani je shan waye. Eh, su yan ɗaya ne. Galiban su yan ɗaya ɗin nan su ne za su zo su masu zauna su gaba ci masha Allah. To kaga ba tahzibi, karatun da ake ba tahzibi. Shi yasa nakan ce da dama masu karantar wannan kila ba su san inda aka sa kai ba. Kwata kwata wanda muke da su dai.
Ya kace da a ci gaba dai kawai me ya ce nuna musu biya musu ne wannan biyawa bai sa a yi karatun biyawa mutum haka. Ya iya shi kai masa jarrabawa ya ci, ka tambaye shi kam arkanu kaza, menene kaza, ya ake yin kaza, yi maka bayani dalla dalla ba shi ne ba ina yake a aikace. Abinda ko za mu fara ɗaukan shi aikace sallah tukuna. Alabashi sauran za su biyo baya a gida, nan ne za mu samu, a nan za a samu mai alƙawali, a nan za a samu mai kaza, a nan za a samu mai tsare amana, a nan za a samu mai wane ne, akwai wanda ya san girman masu daraja, masu girma, ya san menene, a nan ne za a bi a tattace. To ga sallar yadda aka kwashi. Don haka in aka kafa abu mai kyau yakan watse, amma a yanzu kam Allah ya sauƙaƙe karatun da aka yi yadda ka san akasin addinin musulunci yake. Kila wani zai je ije wannan abu ya dame shi, malamin da za ka bi mu ɗaya bayan ɗaya sai ka tadda iyalanmu ba sana.
Karatun ne ko mutanen ne?
To gashi nan dai dukka hada. In ana ta barawo, in ana ta ɓera mai sata ne, to da dawa ma da wari.
Wadda tsarin.
To da tsarin kansa, tsarin ma yana abun nan tunda an cire wurare masu rai. Tunda irin waɗannan littattafai na tazibi, kaga inda musulunci ake ai yaushe muna da wannan Alhaji Shehu za a je a ɗauko Aristo. Yaushe muna da irin waɗannan za mu ɗauko Aflato. Yaushe muna da irin wannan za a ɗauko suwaye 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 su ne asalin education. Sai ka san abin da suka sani ne ya zama kana da hankalin da za a baka mutum ka koya masa. Ka ba shi tarbiyyan, baka san waɗannan baka san komai ba. Kaga tsari ma dole taɓa shi. To al'amura dai ga sunan. Fa hadha al-ilmu safi al-mutalaqqa min miskatil wahyi wan nubuwati yuhadhibu sahibahu. Yana gyara mai shi lisuluki tariqil ubudiyyati. Amma karatun da za a yi bai ɗora mutum hanyar bautan Allah, wannan ba karatu ne ba. Wannan ba karatu ne ba, tarbiyya ce wacce ta zo daga Allah ba, ba tarbiyya ce wacce ta zo daga manzon Allah ba. Tarbiyya ce ga ta nan ta 'yan duniya masu neman kuɗi, 'yan siyasa, irin wannan kuma siyasa. Don haka za ka ga in ka duba wanda za ce maka waɗanda suka fi ƙin wannan masallacin ka bibiya sai ga ɗaliban nan ne. Kuma dole abu in ba ku sani ba, ba za a faɗa muku. Wani babansa ke son wurin. Wani menene ɗinsa ke son wurin, shi isa ya matsa masa ya ce to shi kenan zan zo. Kuma in ya zo ɗina ga mugayen abokai. Sannan kuma a gida ba a bibiya. Shi isa huɗu ta ko wannan huɗu ba sai dai ku sa mata suna. Menene mun nace ma? Mawdu'i. Tarbiyatul qada. To wannan ƙada da za mu fitar da wannan malam ba mu tarbiyar ƙada na yanzu wa'annan suka zama malamai nan gaba. Ai abun da za su ce kai da Allah wannan ba ruwan mu da wata takura kwaje sallarsa. Su ne masu sallah idara. Su ne masu sallah idara. Yanzu misali a ce ma makarantar nan kowanne shimfiɗa yadda domansa ba su yadda tashi, Yusuf yadda tashi, Harisu ma ya nemi tashi ya ajiye su haɗu su biyu su yi jam'i, ko ba ku zo da wuri ba, wane ku haɗu da waye da waye ku yi jam'in ku. Shikenan ni kuma nan in an kira sallah ni ma ban je can cikin ku ban na zaune a nan, a'a ni ne mai makarantar. Zan yi alwala kawai in gidan to Malam Ibrahim ya kira sallah, ga Malam Ibrahim shi ma bi na zai yi zauna kawai, malam komai ya daidai ka bar abunka. Cikin na kin ka bar. Ba nan nake kallo ba, can nake kallo. Sai na daina jin sauti a wurin alwala sannan zan yi kabbara. Sai na daina jin sauti a wurin bayan inda ake wankan gawancin. In na daina jin sautin nan shine mizani na. In na daina jin sauti a can, na daina jin sauti a nan, shine mizani na. Masallaci ya fara ɗan kiliya. Ina gudu na kakkuce na shanya ko ba don haka ba sai ma masu gyara saho sun dawo sun ɗaga min hannu. Za mu yi istilahin da suna ɗaga irin wannan ɗaga hannun nasu an yi kiliya. Kuma ba za mu gaya muku shi ba. Ko na faɗi ba shi za mu yi ba. In koma ce musu to in kun je ga yadda alama komai ya yi daidai.
In kuka irin wani ɗaga hannun kawai yayin ba sa an ɗaga hannu fa ce ina ba waccan ne ba, akwai wata matsala suka gani. Munti kaza suka roƙa an ƙara masu. To saboda haka, amma in ba haka ba, karatu kana gato malam kullum gobe ke abu ɗaya za ku dinga maimaitawa. Kiran sunan Allah wannan yadda ya kamata sai ga in an matsa mutum ya yi yau irinsa to gobe bare irinsa ba. Wa haqiqatuhu, haƙiƙanin irin wannan safa wankuwar zuciya, at-ta'addubu bi adabi rasulillahi, shine abin da ake nema duka. In menene safa da aka ga sunan kalma kaga ai as-safa ko ga sufancin ya bana safa, wanke zuciya. In ma wani abu suke nufi da wancan mai ce wanke zuciya, mutum ya zama tsakaninsa da Allah gare, namiji ko mace, duk abin da kake kana yin sa ne don Allah ya da kai. Duk abin da kake yi kana yin sa ne, ka ƙi yin sa ne don Allah ya da kai, saka ƙi yin sa. Yin sa na fusata Allah, don haka to bara kai ba. Wa haqiqatuhu shine at-ta'addubu bi adabi rasulillah. Mutum ya samu ladabtuwa da ladabobin manzon Allah batinan wa zahiran. To wannan, to ai wannan shine musulunci ko? Babu ruwanka da kowane mutum a duniya. Kai magananka kawai, burinka, manufarka manzon Allah. Imma kai tsaye kalma da kalma, wa imma maganan manzon Allah ta ƙunshi wannan magana, ko kuma wannan magana ta manzon Allah ba za ta yi ba sai an haɗa da wannan. Ba shine ana fassara kalma ba, imma mutabaq kalma in ka ɗauko ta ka aje daidai kalma da kalma, wa imma wannan kalma ta ƙunshi wannan maganan da ake so, abun da ake so aikata, wa imma wannan abun ba zai yiwu ba sai an haɗa shi da wancan. Shine iltizam. To duk maganan duniya tana da wannan aiki, ko ta al'ada ce maganan duniya. Me yasa zaka ga mutum ya zo da magana ainihin kirikiri, ya zo ya kafa nassin da babu abun a ciki, ko ya zo ya kawo kaza a ce to baka da aya, baka da hadisi, ko baka da hujja a wannan sha'a, ai kalman da wani ta ɗauka, wacce kalma in an fassara ta ta ƙunshi wannan abun ɗin. Ta ƙunshi wannan abun ɗin. Sai ka ji ana zagi lauyi, ana cewa sun lankwasa magana, sun lankwasa magana. Kuma maganan duk mai hankali ya san ba lankwasa ta akai ba, wannan magana tana da wannan shubuhan a ciki. Dole a tsaya a yi ta rikici a kai. Da isa ba kowa zai samu su baki ba. Ka san lamarin? Ce eh, to shikenan. Ba ka san lamarin ba, kai shiru ka koma gefe, aikin ka ji. Kaga ana ta turka turka a wuri guda ɗaya gagara tsallakuwa. Wannan ya mirgino ya tunkuyi magana, ba ta tunkuyi ba, ta koma ta zauna. Wance ya zo ya tunkuye ta ta can, wannan ya koma. Sai da an samu wani mugun daddake ta daga ƙasa ya watsar da ita, duk na ciki kaga sun watse, kuma an koma nemo wata, an koma nemo wata. Wannan shine kokolwan da ake ba yasa ai ba kowa zai iya karatun law. Kana yanzu ka ce ni law zan karanta, ce to baka da kaza, baka da kaza, ba zai karantu ba. Baka da cancanta. Kai irin karatun ka, irin abin da kake iya karantawa, sai dai ka je ka dinga kwance noti, shi zai fi ma alheri. Ko ka nemi igiya ka dinga auna ƙasa. Ko Alhaji Bature. Kaga igiya kai kana kallon wurin, ka je ka nemi igiya ka dinga auna ƙasa, daga nan zuwa kaza kamu kaza ne, daga wuri kaza zuwa kaza kamu kaza ne, shi zai fi ma sauƙi, kana ganin sa kirikiri. Amma ba a magana ba, a ajiye magana kaga an je, ku dubi yadda Shangidi ke yi. Sai ko ba komai kana karatun Imam Shangidi za ko yadda shi Ibn al-Qayyim din ya tuso muqabala a gaba. Kaga yana zuba dalili, kana wa'annan sun gama, in an ɗauko wa'ancan sa ka ce kai wa'annan sun fi dalili, in an ɗauko wa'ancan ka manta baya can gaba baka me ba. To sai mayan da zai tara gaba ɗaya, wani lokaci kana iya tara maganganun gaba ɗaya su yi daidai kunnen doki. To nan ne fa kuma gwanayen gwanaye za su shigo su fara ce eh to sai kaga sun hango ga inda mafita take. Ka dubi inda aka yi rikici tsakanin Lailatul Qadri da wani Arfa. Wanne suka fi? 10 Ramadana suka fi ko kuwa 10 Zulhajji suka fi? Aka dinga zuba dalilai, aka dinga zuba hujjoji, aka dinga larabci, aka dinga kaza akan wa'annan suka tafi. Wancan da suka ɓarko suka fara an tayo nasu. Aka je aka kai ƙarshe, aka je aka yamutso, aka tara gaba ɗaya ga sun yi kunnen doki. Sai wani ce a Wani alƙalin da miƙe ce a ai ba a fahimta ne ba asali a wannan qadiyya. Idan dare ake bi ake kirgawa, Lailatul Qadr tafi. Idan wuni ake kirgawa, to Arfa tafi. Da kawai nan daidai suke kuma ba su rabuwa. A dare Lailatul Qadr fi goman Ramadan so suka fi dare ran. Amma in wune ne to wune ne Zulhajji so suka fi. Kuma dole ba wanda in akwai mai ja kuma ya ja, ba fa ni nan nake magana ba, ni ba ruwa na karanta da yi. Ban wuce abin da aka karanta ba ne na binciken ba. Dole aka tsaya haka. Ilimi na kwance jama'a. Ƙwaƙwalwa za ta yi karafkiya, ta yi tunani, takan dakushe ta tsaya can. To wai in ƙwaƙwalwarka ta tsaya ba ka ce duk abin da ke a wajen rushashe ne. A'a, ilimin ka ya tsaya nan. Batinan wa zahiran. Don haka nan larabcin kawai na yi muku tafiya da nisa. Wa haqiqatuhu at-ta'addubu bi adabi rasulillahi sallallahu batinan wa zahiran. Wa tahkimuhu, da bashi hukunci, damƙa masa hukunci batinan wa zahiran. Abunda duk ya hukunta shi ne kawai. Manzon Allah ba zai yanke hukunci ba ka dawo ka ce ai ai a a wane mutum. Wal wuqufu ma'ahu, mutum ya tsaya tare da manzon Allah. Ai kada kai tunanin malaminka, kada kai tunanin sarkinku, kada kai tunanin kabilarku, kada kai tunanin menene ɗinku. Abinda manzon Allah ya faɗi shine kawai. Duk wani mai magana a duniya in yi magana ta yi karo da magana manzon Allah, za a yadda ita. Haithu waqafa bika, inda ya tsayar da kai. Sannan kuma ai kun san wannan magana ba jahili ne zai faɗi ba ku, sai wanda ya san maganar manzon Allah. Kun san mu muna da abin nan, yanzu yaro ne zai miƙe, jahili ne zai miƙe ke duk kaza ba inda manzon Allah ya ce kaza. Saboda haka nan wannan maganan wane aikin banza ne, maganan wane aikin banza ne, kuma bai san komai ba. Sabakin can wanda ka mutumin da yanzu yake fara haɗa baki fa harufan Qur'ani, yanzu yake fara karanta hadisan, haɗa karanta hadisan manzon Allah, ya zai iya fitar da irin wannan hukunci? Ce wani ba ma'asume ne ba, ce gaskiya ne, amma kai da aka ka gano hukunci duk mun sun baka da ilimi. Ba wai magana ce ba kawai ka samu jahilai ka ci kasuwa ka watse. Wai ma zai kula ka? Ya ce je kai ta harkanka. Hukuma ce ya kamata ta hukunta ta abin nan ɗinka, amma tun da babu ita shikenan. Ka ci karanka babu babbaka. Haithu wa kafa bika, za ka tsaya inda manzon Allah ya tsayar da kai. Wal masiru ma'ahu, mutum zai tafi tare da manzon Allah haithu sara bika. Wannan shi ne. Kuma wa'annan na gaban nan su ne suka san ai muƙabala Urwa da Abdullahi dan Abbas, muƙabala ta shi wannan ce ina ce muku annabi ya ce, kuna ce min Abubakar da Umar ya ce. Wannan kuna kusa da Allah ya fushi da ku yi muku ruwan duwatsu daga sama. Sai Urwa ya ce gaskiya ne. Amma yanzu kai kuma Abubakar ya ce kafi Abubakar fahimta, shi da ya zauna da annabi ya yi shugabanci ya yi kaza. Umaru wanda ya zauna da annabi ya yi shugabanci, Uthmanu wanda ya zauna da annabi ya yi shugabanci, kai kuma ka taso baya a zamanin annabi kana ma ɗan ƙarami ka ce yanzu ka fi su fahimta. Ba da fahimta ta ne za mu kara ba, da fahimtan ku kara da kai da Abubakar. Sai mu rinjayar da maganan ka mu bar maganan Abubakar. Eh, baka shirya da kyau ba. Bi haythu taj'aluhu bi manzilati shaykhika. Inda zaka za magana ainihin magana sufa, inda zaka sanya manzon Allah a matsayin shehinka. Ka san shehi in ya faɗi ba a warwarewa, musamman wannan shehi na zamanin. Ko? To ka cire wannan shehi ka sa annabi ne mai matsayin shehinka. Ba a musanta masa. In ka je gaban annabi dole ka tsaya a matsayin tamkar gawa. Ba kuma kai gawa ce ma ma'anawiya, ba ka san komai ba sai abin da shi sanar da kai. Kamar maganan Aisha ce ai. Aka ce wai ba malama ko kuma ya mamanmu mai isa mai haila Ainihin ba za ta biya sallah ba kuma sai ta biya azumi. Sai kalle ta ce, a'a, ke daga Iraki kika zo? Ce, a'a, ba Iraki ya ce ni ba. Ko kuma ɗaya maganan ainihin ce halake ba khawariji ya ce. Su ne mutanen Iraki na yi. Ce, o ilimi nake nema. Ce, to yarinya, mun zo ba mu san komai ba sai abin da annabi ya tuna ya karantar da mu. Shi ya ce mana ba za mu sake sallah ba amma mu biya azumi. Komai ba mu da shi sai abin da ya ce. To wannan shi ne. To wannan abin da manzon Allah in ya ce kaza za ka nemi ta tabbata, to ba a bincikensa, ya fi ƙarfin ka bincike shi kai dai. Abin da Allah ya faɗi ba ka bincikensa, yi kawai za ka yi. Amma duk wanda wata magana da ta yi karo da ta manzon Allah, ta yi karo da ta Allah, hain malam yadda ita ake. Saboda kana za ka sanya manzon Allah ta ja'alhu bi manzilati shaykhika alladhi qad alqaita ilaihi amraka kullah. Ka jefar da lamarinka gaba ɗayan rayuwarka ka bar shi. Tunda ciniki da aka yi da Allah, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum wa kaza wa kaza, a hannun wa za a ba su? A hannun manzon Allah. Shine je shine abun nan ɗinsa. Don haka nan dole rayuka nan yana nan, shi zai tattara su, shi zai sa su inda ya dace. Dukiyar nan ta Allah wanda aka sai abin nan, shi zai tattara, bayan sa akwai magadansa na hakika. Akwai na banza na shiga ciki, to dole cire na banzan. Sirrahu wa zahirahu, sirrinsa da ɓoyensa. Kai Allah ka gane da mu. Ai mu tsaya mu ji magana da kyau tukuna ba. Wa qatadaita bihi, wanda kai koyi da shi bai ainihin fi jami'i ahwalihi, a dukkan rayuwar manzon Allah. Kuga ina masu cewa ai rawani ba sunnan manzon Allah ba ne ba, shi rawani al'ada ce ta Larabawa. Don haka nan kada wani jahili ya ɗauki wannan tsumma rawani ya ce sunna ne. Ce ikon Allah. Allah ya gafarta malam, shi annabin ya yi wannan rawanin. Ya yi, amma fa al'ada ce, a'a, kawai abin da ke tambaya ya yi. Ya yi. An yi a gaban shi. Ya ƙyale. Eh. To ai shi kenan, shi ne hadisi. Annabi ya faɗa ko ya aikata ko ai a gaban shi bai ce komai ba, shi kenan rawani ya zama sunna kuma magana ta ƙare. Tunda ya yi, ya sa fari, ya sa baki, ya sa kore, ya sa wane ne, ya sa wane ne, shi kenan rawani ya zama sunna. Illa sunnar wacce iri, mai ƙarfi ce ko ta mustahabi ce ko ma dai wacce iri ce dai sunna ce. Saboda kana shi kenan an gama. Ana koyi da shi, ka ɗauko iksiru littafin Ibn al-Qayyim ce fi jami'i ahwalihi. In ko kace Ibn al-Qayyim ba malami ne ba, sai mu ce magana ta kare. Ko? Sai Ibn al-Qayyim ba malamin kaza ne, ce to magana ta kare. Illa ya ka an gama magana. Ni zan koma ko sallama da kai ban yi. In ku a wuri na kan ce ta kwashi kayan ka kauce. In ku baka kwashi kayan ka kauce ba, to zan kai ka gaban sai ga wani ya zo zai tada min hankali a majalisa ta. Ka fita kawai, tunda Ibn Qayyim ba malami ne ba, to shikenan je ka. Saboda haka na ce duka fi jami'i ahwalihi. Wa waqafta ma'a ma ya'muruka bihi, ka tsaya tare da abin da yake umurtanka da shi. Fala tukhalifhu albattata. Wai annabi, kada ka saba masa da ɗai. Eh, kowace magana in an ce annabi ya ce kaza, ba laifi ka bi ta ina wurin, me ingancin magana, me wane ne. Kawai wani jahili ba zai zauna ba ce maka annabi ya ce kaza duk yi. Ce a ka zo mana da ɗan dalili da wurin. Eh, mu ɗalibai ne, muna son mu ga wurin. Fataj'alu Rasulallahi sallallahu alaihi laka shaykha, ka sanya manzon Allah shine shehinka. Ba wani da zai tattara wasu zikirori ya baka ce na shi ne, ce a na manzon Allah nake nema. Eh, Ko ya ce maka to babu salati alqur'ani akwai, ba salati a sunna akwai. Amma shin wannan salatin irin wanda manzon Allah ne shirya? Duk salatin da annabi ya yi shi muna san shi, muna yin sa. Duk wani du'a'i zikiri da annabi ya yi shi muna yin sa kuma irin yadda annabin ya yi shi, ba za mu canza masa sifa ba. Shi yasa ake ce akwai haifiyatu ko da zan shiga ilmin usulu. Ne ko kamar tahzibu ne. Wa imaman wa qudwatan wa hakiman. Haka zaka sanya manzon Allah shine shugabanka, shine abun koyinka, da Imamu da qudwa duk zai ba da abu ɗaya. Wa hakiman kuma shine wanda zai hukunta ka, shi zai sa ka ka aikata, shi zai hana ka ka bari. Wa tu'alliqu qalbaka bi qalbihi al-karim. Karata ya zuciyarka da zuciyarsa mai karanci. Duk abin da baka gani ba a cikin bakan ce misalin sai ga ƙananan abubuwa kuma haka ne. Mu muna son dibino ba wai don abinci ne ba, saboda abincin annabi ne kawai, ba abincin mu ne ba. Zai mu fi jin daɗin gyaɗa da sauransu, amma ana ce ga dibino aka ce ba za a baka ba, kai sai ka ji haushi. Ya ba za a bani ba abincin gidan annabi? Guda ɗaya sai mu ɓaɓɓalla shi mu ci, ba dan komai ba muna karrama shi saboda abincin annabi ne. Eh, abincin annabi ne, muna son abin da yake ci. To haka sai ka duba fa, hatta a wannan fa zamanin da ake ciki akwai arnan da ba sa cin dibino saboda abincin annabi. Sai abu mamaki, su suna nan su riƙe da wannan, ba sa cin dibino saboda annabi yana cin dibino. To mu ya za a yi Musa fesin kaf tun da annabi bai sa fesin kaf? Ai dole duk inda muke da ƴaƴanmu da menene mu ba mu ce farilla ne ba, amma dinga ɗan rawani wata rana ta samu, wata rana ta samu. Dukkan mun san tarihin iyayenmu, wanda san tarihin kai ɗan ƙaramin ma sani. Yanzu ka dubi misalan, ka dubi Sardauna, ka dubi Tafawa Balewa, ya za ka ce musu ma ƴan boko ne? Ba su kama da su ba. Limaman juma'a ba sa shiga su yanzu. Ka dubi rawani wannan hadda amawali. Ya naɗa rawanin gaba ɗaya da kasan wani sarkin musulmi. Kuma ba abin nan ne ba, ɗan boko ne. Ka dubi Tafawa Balewa da amawali. Ka dubi ire-irensa aka nuno maka irin a makarantu shi, ka ga headmaster, rawanin headmaster, ka ga rawanin menene, ka ga yau duk gaba ke da an waye gari suit ake sawa a makarantu. An kasa ko su da ka cika ka shiga wannan ba matsala. Wannan iyaye da shugabanni da masu kuɗi da waɗanda za su yi magana ko don kuɗinsu. Dattawa dole ne wannan abu tufka mata, amma kuna kallo al'ada muna narkewa. Suna manzo Allah ce take narkewa. Idan kuka je kuna muhawara da su ne a can sai ku ce al'adarmu. Ko ba haka ba? Tunda kowane lokaci sai an yi ɗaya bayan ɗaya. Ai don da za a je a tadda makarantar ka da rawani a zo a wuce da kai. An taɓa samun makarantar da rawani, ana karantar da boko da rawani, to in ka je kila ba za ka iya kariya ba. Sai ka ce al'adarmu ne, kalcan mu ne haka. Kuma ba yadda za a raba mu da kalcan mu. An yi wani aka da ɗan uwanku aka je aka samu makarantarsa, to shi ma dokta ne ma yanzu. Ina neman shi ma prof ɗin. Da aka je aka samu gida aka samu makarantarsa boko da islamiyya. Kayya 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 kayya, ya za an taɓa samun makarantar boko da rawani? Ya za a yi wani ai ba mu abun nan ba, aka rubuta aka rubuta ana neman shi a ma'aikatar ilimi. Ya je ya aka kai ne mai shugaban makaranta ce ne. To ya aka yi makarantar boko da rawani? Sai ce kalcan mu ne. Kun leƙa gidan sarkin Zaria? A Zaria ne abu ta riga ta tona kuma. Ku leƙa gidan sarkin Zaria ku gani. Kowanne ya sarkin in zai fito da rawani, mataimakinsa da rawani, menene da rawani, waye da rawani, ma'aikatansa da rawani, kowanne da ka gani da rawani. Al'adar mu kenan. Fa buhital ladina kafaru. Aka yi to ai to da yake haka ne, to ai dai gaba ɗaya ma yadda masifa daga 100 ta koma yanzu a 40. Ci to shi kenan ku ta yi. Amma wallahi muka samu ba kaza ba kaza ba in ba kaza ce oh ba abun da babu.
Al'adan ku ne. To in kuka tashi faɗin al'adan a can za ku faɗi. In ko musulmi ne kuka ido da ido da shi a wata kwana ce sunna ce. Walau karitahu. Bi qalbihi wa ruhaniyatika, haka rayuwarka ka rataya ta wa bi ruhaniyatihi. Fatujibuhu idza da'aka. Ka amsa masa in ya kira ka ko me kake. Wa taqifu idza tawqafaka. Ka tsaya in ya tsayar da kai. Wa tasiru idza sara bika. Ka tafi in yi tafiyar da kai. Wa taqilu idza qala. Ka kwanta bacci in ya kwanta bacci. Ina Bukhari? Kana nan ku? Sai ka ce wato kilo, sai ka yi magana idza qala. Bukhari. Wato kilo kailula. In ya ce ai kailula da rana, kai ma nemi wuri ka kalance. Wa tanzilu idza nazala. Ka sauka in ya sauka. Wa tagadabu li ghadabihi. Kai fushi da fushinsa. Kada ka nemi dalili. Me ya faru? Annabi ya yi fushi akan kaza, to kai ma ka yi fushi. Ba za ka ce bari ka duba ka ga yaya ne ba. A kai fushi da fushinsa kawai. Wa tara dalildahu, ka yarda in ya yarda, ka yarda da yardansa. Wa idza akhbaraka an shay'in, in ya baka labarin abu, anzaltahu manzilata ma tarahu bi ainika. Aine sai ka saukar da shi a matsayin ganin idonka. Shine ya baka labarin wanda, to sai ka ɗauki labarinsa matsayin idonka ne ya gane maka. Ba ga wani mai hikima ba. Annabi ya ce niki ba ƙauyen nan ya taɗe wa annabi lalata, ya ce to ai ba mu yaka da kai ba. Ya ce haka muka yi da kai, ga kuɗin ka, ce ni ban sayar maka ba. Ha, ya ce sai wai sai ga ƙauye, kawo shaida na sayar ma. Kawo shaida na sayar maka da shi kaza, na sayar maka. Sai annabi ya haka ya haka ba shaida. Sai wani ne ya ce gani, ni ne shaidanka ya Rasulullahi. Ya ce masa kai ai kai fa baka ga abun ba, baka na aka ciniki, ya za ka zama mai shaida? Ya ce ka ba mu labari an daga sama an aiko ka muka yadda, sannan kuma ka ba mu labari a kasuwa ba mu yadda ba. Eh, littafin da ka zo mana da shi da annabtaka da aka ce annabtaka ka kai mu mun gani. Kai ka ba mu labarin muka ce gaskiya ne, kai annabi ne, gaskiya ne, littafi daga Allah yake, don haka wannan ma kai ne da gaskiya. To shine wanda aka sa shaidar sa shi kaɗai daidai da shaidar mutum biyu. Ai in aka ce annabi ta ƙare, abinda za ka yi kawai kada macuta su cuce ka, in suna son su damfare ka sai ce kaza ma sunna ne, kaga wannan cuta ne. Idan ka ƙi yi, ba ka ƙi yin abin da annabi ce ba ne ba, kana neman dalili ne. Wannan babu laifi, kana iya ka dage sai ka samu cikakka hujja. Duk abin da ka ji shi sama sama, kada ka gaskata, kada ka ƙaryata, tafi da bincike har ka tabbatar da shi haka yake. Idan haka ne ka yi abunka, in kuma baka gano ba har ka mutu baka yi aiki da shi ba, baka da zunubi, tunda baka tabbatar ne ba. Wa idza akhbaraka anillahi bi khabarin, in ya baka labari daga Allah Tabaraka wa ta'ala, anzaltahu, hay ka saukar da magana manzilata ma tasma'uhu, matsayin abun da kaji min Allah bi udhunika. Ba shine wurin shaida ba aka ce an tusaddiqahu fi ma akhbara, tasdiquhu. Daga cikin sharaɗin ka yadda annabi annabi ne, zaka gaskata shi cikin duk abun da ya faɗi, zaka bi duk abun da ya ce, zaka bar duk abun da ya hana, kuma ba za ka yi komai ba yadda ya tsara. Ran nan ka zama musulmi. Idan har baka ƙudure wannan a ranka ba, kai ba musulmi ne ba. Hi isa an za ku shigar da mutum musulunci, galiba ne mu ce masa ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ka zama musulmi. Gaskiya ne, amma ba bayani, ku yi masa bayani yadda zai gane. Bayan kalmar shahada ba a kanta ne ba, yanzu akan manzon Allah ne. Shi ke ce to malam, ka da annabi Muhammadu manzon Allah ne? Eh. Ma'ana za ka gaskata duk abin da ya faɗi? Yace eh, na ma gaskata. To za ka bar duk abin da ya hana? Eh, zan bari. To za ka aikata duk abin da ya ce ka aikata, duk abin da ya saka za ka aikata shi? Ce eh, duk Abun da ya sa ni zan aikata. Yanzu ka yi alkawali ba za ka yi komai ba sai yadda ya tsara. Ce na yi alkawali haka. Wannan abu fa guda uku huɗu kana iya ce mai maimaita min su to in dai har ka ji. Ya sake faɗa ma dalla dalla. Ce to shikenan. A yanzu za mu zama shaida mun karɓe ka matsayin kai musulmi ne. Yanzu ka faɗi da baki don shi ne ma'anan la ilaha illallah ɗin Muhammadun Rasulullahi. Sai ka laƙana masa yadda zai faɗi. Wannan wancan maganan ita ce da larabci da aka yi maka bayani, tana da sauran bayanai da yawa kuma ka ci gaba da sanin su kaɗan kaɗan. Wannan shine a taƙaice. Allah ji malam shi zai ce to za ka bar al'adanka ka dawo yadda musulunci ya ce. Wata magana ce kullalliya. Hai, sai da dama mutum na iya faɗi ma bai san haka ake nufi ba. Wa bil jumla a dunkule dai fataj'alur rasula shaykhaka wa ustazaka. Ka sanya manzon Allah shine shehinka, shine prof ɗinka. Yanzu ustazu mutane suka yi imani da shi. Ai ma'anan ustazu professor. To wajibi ne ka sanya manzon Allah ne shehinka, kai mai shehi, kai kuma mai bin professor, to kamar yadda annabi shine prof ɗinka. Ba ka tsallake maganarsa don ya kai prof. To annabi Muhammadu na gaban prof ɗin. Wannan haka nan ka ɗauki, ka jinjina maganan annabi sama da yadda za a ce prof wane ya ce kaza. Wajibi ne ka yi haka.
Aka makalla.
Eh.
Wasu bin wasu baba.
Eh, daga aje amma ai wannan a wurin jahilai shi yafi yawa. Ko? Akwai tunda yanzu wa zai iya bambance maka falsafa man kace zai fasara ma falsafa zuwa yare ba zai iya ba yarenka. Labari suke je wannan wurin masu ɗan ilimi ilimi kenan an gangara cikin su. To can kuma shi ma sai ka auna musu wannan. Tunda ka ga wannan ustazu da ba magana ma'anar sa ai professor. To mutane ko na ganin kima kuma haka ne can kuma suna ganin shi kuma wancan philosopher kamar wata tsiya ce ita ma wani kayan gabas ne. Wa mu'allimaka yin
Sada makarantar Muhammadiyya.
eh?
Sanda ake ta makarantar Muhammadiyya.
Eh.
Ya abu
A su in sun ce Muhammadiyya suna nufin karatun larabci, karatun addinin musulunci, in dai ba a musu fassara wata fassara daban ba. A ce karatun sana'a zamani yake ko karatun Muhammadiyya, sai ce yana karatun Muhammadiyya. Ka yi boko? Ce a'a ne ban yi boko ba, na yi Muhammadiyya. Ka gane ko? Karatun Muhammadiyya shine wannan suke nufi. Tunda lamarinsu da baki ne ya watsu ba a rubuce yake ba. Sai dai an juya musu magana. Sannan in an juya magana can in ma sun son suna ne menene in suka tashi kamar irin ƙasashen Turai maimakon su ce kai mai bautan Allah ne sai su ce kai ba Muhammadanism ko? Ko wancan an koma can amma mutanen mu na nan ba su san wannan ba. Saboda can zai ce kai ba Muhammadu ne, kai Muhammadu kake bi, saboda suna so su kuma su raba addinin musulunci da addinin Annabi Muhammadu daga cewar ba addinin Allah ne ba, addinin sa ne shi shiryo shi. Eh? Ai kaga ko nan kasan sun mana addinin Hausawa. Ka san ba raba biyu na musulunci ne, kuma ba addinin Hausa ne ba asalin. Kuma maganan ba mu damu da ita ba kuma tana mana illa. Tunda yanzu kana zuwa ƙasashen inyamuran nan can Ibo ɗin nan kana maganan musulunci kaza ya ce addinin Hausa ne, mu ba za ku mana addinin Hausa nan ba. To kuma wannan ai cutan mu aka yi, cutan musulunci aka yi muka yadda haka. Sai dai li kulli makanin maqal. Daga mai tambayan in yi maka tambayan da irin yanayin da kuke zaune, to sai ka ba shi amsa irin wurin irin tambayan shi. Amma dai tun a ko a ƙauye in ka je na ina irin ƙauyukan mu fa, in ka ce Muhammadiyya, ai wani Muhammadiyya yake. Yana karatun musulunci, karatun sana abin ne wannan ai shi dan boko ne, ya iya karatun zamani, ya yi nisa. To haka.
Akwai ɗariƙar da ake kira Muhammadiyya can.
Eh, akwai Muhammadiyya na ga kamar nan ma akwai Ahmadiyya ma. Akwai Ahmadiyya, har ƙungiya akwai Ahmadiyya. Yawwa Ahmadiyya na Ahmadul Gulam.
Akwai Ahmadiyya wanda suke so kuma nan shi ma dai istilahi ne. Istilahi ne da an je kan wannan aka ce Ahmadiyya, to mun san dama mun san ƙungiyar. Ga ra'ayinta, ga akidodinta, ga kaza ɗinta, ga kaza ɗinta, ga abin da suke kira zuwa gare su, sannan ga ma waɗanda suka assaso su, ga ma abin da suke so su cimma wannan abun nan ɗin. To akwai, ina tuna akwai wasu wanda suke bi su kuma a zaure a zaure, kuma gashi Allah ya shafe min sunan su mu ma a nan arewa. Wannan wanda suke a zaure a zaure ɗin nan, wanda littattafan su ba a buga sai dai da hannu ka rubuta. Suna da yawa a Kano zuwa ya aka ce maka Jigawa Jigawa dan. To iyakacin su zaure. Littattafan su ko ba su watsu ba. Na manta sunan su. To amma wannan ma istilahi ne tunda ba dukka local government ɗin Kano suke ciki ba. Amma muna da muna bibiya abin da mun san su har cikin binni, mun san inda suke. Wannan su iyakacin su a zaure a zaure. Ba su ma yadda na shiga musu addinin ba. Eh? Oh, wannan ai na zamani ne ba, wannan ba su ne ba. Su wancan ba haka suke ba. A yanzu haka na da rubuce-rubucen su. Su ba sa wa'azi da za su ma wa'azi har su kira ka kaza kai ce a je kai harkar ka, su yi harkar su. Ba su da kai. Kuma a wurin in ka je wa'azi da wuya su ji ka. Me sunan su? A'a, to ka tsaya a nan. Baka tantance wanda nake maganan ba. Da dai ka riƙo sunan su.
Kusa da za mu ci za mu yi sai ce a
Cika abu akwai yan Kala Kato ka san. Eh. Eh? Eh? Eh, to ba fafoki ne ba. Kai zaka akwai su a yankin ku. Amma ba su ne ba. A da Allah kai kuwa. Abun ya shiga shiriri ta kwai na faɗi abin da ya ga dama, mu je karatu kawai. Me haɗa faida da wayannan? Duk ƙungiyar da ka sani fa akwai ta, ba za ka shige ta ba sai ka san ta sosai har da za ka ce ga kaza ɗinta, ga kaza ɗinta. Ni abun ne ya shafe min nan, akwai wanda zai faɗa min sunan ina wannan wanda ya zo ida waɗannan daga Kano kwanan nan. Me yake da suna? Malam Muhammadu Adam mai littafi na nan. Me sunan shi ma? Wannan wanda ya dawo da Kano, wanda aka tura ya je Maguzawa ya zauna abun ta kwaɓe masa, ya mun mai da shi Kano. Malam Muhammadu. To wannan maye ne asalin wayannan. Eh? Salihawa ya so i kama, amma dai eh a'a, yanzu na wannan ya faɗi fufuka na ga akwai wani sunan da ake faɗi musu abun nan. Ni dai abu da dan ina da rubutun su na hannu sosai, ina da littafin na tara su. Eh? Me ce?
Shi ma Malam Muhammad yana fama da su.
A nan wajen ɗin ba akwai su a Kano mu lungu lungu suke, ba sa ma yadda na ga ko su ne ɗin da ya bubbukawan kila wasu ke ce musu bubbukawa, wasu ke ce musu kaza ɗin. Amma su wayannan suna lungu, lamarin su bai fita bar yadda za a iya faɗa da su ba. Sai dai irin wayannan sarakuna ne kamata su yi faɗa da su. Su bi su sannu sannu har ta inda za su iya ganewa. Wanda akwai su a garin su su bi matsalan, amma ba ta kai matsalan a kai ta gidan rediyo ba a yi kwakwazonta. Tunda abun da babu ka je ka tono shi. Abun da babu ba za ka je ka tono shi ba. Wa mu'allimuka, ya zama manzon Allah shine malaminka, wa murabbika wa mu'addibaka wa tusqitul wasa'ita, duk wani tsani zuwa ga manzon Allah ka cire shi bainaka wa bainahu. A umarninsa ba za ka tsaya annabi ya ce ayi astaghfirullah astaghfirullah ka dinga yi, hatta akwai Allahumma anta rabbi la, ka jira wani ne zai ɗauka ya baka. Ka karanta ka gane, malamin ya karantar da kai, ya san ma'anan me istighfari ya koya maka. Duk wanda ya koya maka sai ya jingina ka zuwa ga manzon Allah. Wannan istighfarin annabi ya koyar da shi, amma ba ni na baka daga wurina ba. Illa fit tabaligi, sai wajen isarwa kawai, abin da dai ni na zo na karanta maka, na gano wurin inda aka koya mini ma na koya maka, amma na manzon Allah ne. Kama tuskitul wasa'ita, kaman yadda zaka jefar da duk wani tsani bainaka wa bainal mursili, tsakaninka da mai aikowan Allah kenan, fil ubudiyyati. Wala tuthbitu wasatatan, baka Tabbatar da wani tsani illa fi wusuli amrihi, sai dai zuwa umarninsa kawai, wa nahyihi, da hanawansa, wa risalatihi ilaika. Wa hadhani tajridani, wa'annan ya kice wannan guda biyu, kadaita wannan guda biyu, kadaita manzon Allah kenan da bi, da kadaita Allah da bi. Larabcin wannan kawai kaga ya ce fataj'alur rasula ko shaykhaka wa ustadhaka wa muallimaka wa murabbika wa muaddibaka wa tusqitul wasa'ita bainaka wa bainahu, yani ar-rasulu, illa fi tablighi, kama tusqitul wasa'ita bainaka wa bainal mursil kenan. Kaga mursil Allah. Ka yadda ba tsani tsakaninka da manzon Allah, babu tsani tsakaninka da Allah fil ubudiyyati. A wajen in dai bauta ne, roƙonsa za ka yi, meye za ka yi? Wala tuthbitu wasatatan illa fi wusuli amrihi wa nahyihi wa risalatihi ilayka. Yake fa wa hadhani tajridani. Ko ai sun fito tajridani guda biyu. Ka cire tsani tsakaninka da wannan, ka cire tsani, ya zama kai da Allah ne kai sai kake roƙon shi. Huma haqiqatu shahadati Allah ilaha illallah. Magana na da muhimmanci. Su ne haƙiƙanin yadda ba abin bautan gaske sai Allah. Wa anna Muhammadan Rasulullah. Fallahu wahdahul ma'budul ma'luhu. Allah shi kaɗansa shine abin da ake wada'a, ana son shi da girmama shi. Alladhi la yastahiqqul ibadata, wanda ba wanda i cancanci a bautata masa siwahu. Kaga ɗaya kenan Allah. Wa rasuluhu, manzonsa kuwa almuta'u almuttaba, shine wanda ake da'a gare shi, ake masa biyayya. Almuhtada bihi, wanda ake shiriwa, ake kwaikwaya da shi. Alladhi la yastahiqqu ta'ata siwahu, ba wanda i cancanci a yi masa biyayya in ba annabi ba. Wa man siwahu, wanda duk ba annabi ba ne ba shi, fa innama yuta'u, ana bin sa ne idza amara bi ta'atihi, in yi umurni da ayi manzon Allah da'a. Fa yuta'u taba'an, sai a bi shi biya, la aslan, ba shine asali ba. Don wani ya ce ayi kaza an yi, a bar kaza an bari, asali ba shi ake bi ba. Ina ba da umarni ne da bin Allah, ina ba da umarni ne da bin manzon Allah. A cikin umarninsa da zai saba ya sa nashi a ciki, to sai a yi turus.
Akan za mu yi da wanda suke cewa in dai sun baka abubuwan biyayya ko salati kar ka ma karu wani kuma shehi.
Eh, to ai su gaba ɗayan su ma babu su, ballantana wannan. A ce cewar ai ba ana cewa su Shehu na kishi gare su. Ba su da, suna da wadata, ba su son kaga kaje gidan wannan, ba son kaga kaje gidan wannan. Ai shi aka ce maka gaba ɗaya shehun nan ka ƙyale su, ka ɗauki shehinka annabi. Idan har kana tare da annabi, ba ka tare da kowa sai shehin da ishe maka bi Qur'ani, amma ba ta hannuna ni kaɗai ba. Bi sunnan manzon Allah. Wannan istighfari annabi ya koya mana, kai ma ka ci gaba da yi gadan gadan koyi da annabi. Amma ba in ya ce nashi ne to bar masa. Tunda ai kaga shi akwai wani daga cikinsa mai cewa ya shiga wannan wurdi ya bar, ya fa da wancan wurdin ya bari, ya bar wannan ya bari, ya ce sai ya sadu da annabi ya bashi wurdinsa, yanzu ba wanda zai sake maka gori, kai ma ka je ka ba wanda kake so, ka hana wanda kake so. Wannan duka wata shigantaka ce. Kaga idan wannan irin magana sufayen nan wannan ta tabbata haka, ai kaga wancan ba sufanci ne ba. In dai magana sufi ne na gaskiya, to sai dai ɗora kai haɗa ka da Allah. Shi ce ma ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Manzon Allah shine shehin ƙarshe, shine ustazun ƙarshe, shine menene duk da za a shine ƙarshe. Wanda zai nuna ma a bi manzon Allah sai ka bi shi. Wanda ke ce maka a bi shi bai san ga shehinsa, kada a bi wani in ba shi ba, to wannan ka rabu da shi. Ka bar masa kayansa. Amma kai kana neman wanda zai haɗa ka da annabi ne. Ko irin wannan abun da ke tasowa ka ga mutum na ce ɗalibai na, ɗalibai na, wallahi ku yi hattara, zai halaka ku, ga halaka za ku. Don ka biya mutum shi kenan ya zama naka, in ka biya masa ba wanda ya biya masa sai kai.
Kafin izo wurinka ina yin karatu, yanzu bayan ka tafi zai ci gaba da karatu a wurin wani. Shi gana ya zama ɗalibinka? Ko da a al'ada, amma an da shi yanzu istilahi. Istilahi yake nema ya koma ya bar al'ada. Wanda ka koya masa ya ka zo neman a nuna maka ba'u, sai aka nuna maka, kaga ya zo neman ka sanar da shi ba'un aurenka, amma ai bai zama naka ba kai kaɗai. Wani ƙarshen ta ya koma ya je ya koya masa ba'un ɗin nan, an masa wasali ƙasa bi kenan. In an masa wasali sama ba kenan. In an masa rufuwa ya zama bu. To ka gan shi ni na mayar maka da shi gida uku, ba, bi, bu. Shi kenan ka zama ɗalibi na? Ni kaɗai. Wancan ya koya masa haɗa baƙi, wancan ya koya masa fassarar abin da aka haɗa. Amma in ka ji mutum yana ce ɗalibai na, ai ɗalibai na, ni na fi kawo ɗalibai da yawa, ni na fi kaza, to yana da manufa. Koi hattara, wannan abun ina iya kai mu ga halaka. Muna koya masu ne abun da manzon Allah ya ce a koya masu.
In wani ya ce waɗannan ɗaliban malama ne ba.
Eh, wancan ana iya faɗi, wannan an faɗi wannan ba za a ce abun nan ba, amma in ka lura ai mai haɗarin ake so a kauda. Ko ba haka ba? Idan misalin kamar wannan ka bashi wata amsa ce, yanzu ya tashi shi ba haka ke nuna ga abin da ke nufi. A'a, bayan mu mun san wa'ancan ba haka suke nufi ba. Ina fata ka gane, idan akwai wani abu kan tsiro, ka san mai kafo abunsa, in ya kafo shi yakan kafo shi a tsaka-tsaki, duk inda shubuha ta zo to shi ne yawwa zai iya fita ta nan. Misalin ko ne kuna mitin, kuka ce to shikenan yanzu mu aje 8 ɗalibai sun fara karatu. Kafin 8 duk halin da za ka yi zama kana makaranta. Kaga kenan muna neman ɗalibai 7:30. Ko wanda ya zo 7:30, 6 kuwa malami na makarantar, shugaban makarantar na nan a 6. Duk ɗalibin da ya zo yana nan, amma a fara karatu sai 8. Shikenan wani sai bige, to Allah ya gafarta malam, idan misalin kuma ɗana bai da lafiya fa. A'a, ba zai kawo bai da lafiya ba. Sai ce to idan ni yanzu saboda ina ƙaunar wannan makarantar daga kawo nake kawo ƴaƴana, sai na samu matsala akan hanya. To kaga muhawarar da za a yi akan wannan na kan hanya ya rusa muku mitin duka. Dole ne za a nema mai uzuri dama. To matar shi dama malalaciya ce, ba ta iya masa abinci. Eh, ta zo shi ma zai tsaya ce ai lalura ta sa ban kawo su ba, ga gidansu ga makaranta. Saboda kun sama wa na kawo hanya uzuri. To don haka an tashi za a sa doka, ana barinta ne sai a ce da'ul mu'addalatu hatta taqa'a a ka'idar musulunci. Yanzu ga doka da aka ce duk wanda ya keta ta ya saba. Don haka nan za a ɗauki matakin da ya dace da shi. In an ga dama a gaya muku, in ba a ga dama ba kai ana ma iya gaya muku a taƙaice, in yi ci gaba da maimaito za mu dakatar da 'ya'yanka. Shikenan ana nan ana nan malam sai ga mutum ya zo da rana sun yi accident. Kai kaga sai ka ce to wasu ba kaga mu'addara su ta auku. Idan kuka tanade shi a cikin doka sai ka ga sun yi amfani da dokan sun yi ta aikatawa. Sai Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sauƙaƙe. Nan take kila ma a cikin doggogobjewa yi cewa ga aidin ga menene shiga ji kawai abunka. Ko tambayan shi ba a yi. Ko an taho motar shi ta yi kaza, ko an yi menene an yi kaza, aka gan shi ba alaman macuci a tare da shi, ba alaman cuta tare da shi, gashi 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 ce ba komai kawai su wuce. Kaga mu'addalatu wannan za a iya barin su a wannan a ɗauke, amma a wurin doka haba shi wancan sai ce to mata ta ce bata tashi ta yi abinci ba da wuri, wannan ta tashi da gudawa, wannan an mana mutuwa, wannan an mana kaga sai kun nemi dokoki ku rubuta katon kundin da zai ba ku matsala, ku ba su ƙanana ƙanana kawai. Ya tun da dai matar ka bata ba ta iya wa ƴaƴanka abinci da wuri ba, ba ta tashi ƙarfe 3 ta yi musu abinci, ka cire ƴaƴanka, akwai makarantu da dama kai su can. Kuma kun murje ba sani ba sabo. A fara da ƴaƴan headmaster. Ko da wanda ke ce shine menene a makarantar da ƴaƴansu za a fara. Ba da ɗan fake-fake ba. To an yi haka duk wa'innan ɗin to su ne irin wa'innan dokoki ne. Me ya taso da maganan ka? Eh?
Eh, ɗalibai yawa daga ɗalibai na mun san manufan da za aka kafa su. Shi yasa muke so a yaki ta kalma gaba ɗaya. Eh. Eh? Eh. Ban ji ba?
Da wacce fassara za a
Ku bar matsala sai ta auku. Ku ƙyale mushkila sai ta zo tukuna, za mu san yadda za mu yi mata. Muna da tanadin. Shi kenan kawai. To saboda haka nan, to wannan ɗalibai na ɗin nan shine asalin raba jama'a zai haifar da kaga za ga ɗaliban wannan ba sa zuwa wurin wannan, ɗaliban wannan ba sa kallon wannan malami ne. Kaga wata musiba ta auku. Ko da ya zo in yi duba malaminsa ba na sai ɗauki littafin sa ya wuce. In kuma ya kuskura ya zauna, to kuwa ya shiga uku a wurin malamin. Sai ga ana ce masa munafiki ne. To wannan bai kamata ba, shi isa wani mugun abu ne a istilahi da aka kafo shi, to muke son a cire shi gaba ɗaya. Amma da ce ɗaliban wannan, ɗaliban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ɗaliban wannan, aka ga wannan ba wani abu ne ake shirin kafawa ba. Fattariqu masdudun ko mene to da magana la yastahiqu ta'atu siwahu ko wa man siwahu fa innama yuta'u idza amara bi ta'atihi ko fa yuta'u taba Allah asalan. Nan ne ibn yi ja mana wancan. Fattariqu masdudun, duk wani hanya da kace ka sani dode take, an kulle ta, illa ala man iktafa asarar rasul sallallahu alaihi wasallam. Yau da muke da cikin sa, tun ran da aka aiko annabi zuwa yau, zuwa duniya nan ta tsaya, babu hanya zuwa aljanna. Duk wata hanya da ka sani akan bi aje aljanna a dode take, an kulle ta, an bulaka ta, sai hanyar manzon Allah kaɗai ta rage. Ta nan ne kaɗai za yanzu ba ga duk wani mai mulki yanzu ba an soke shi ba, in ba sunan na garin nan ba, ba zan faɗi ba. Abin da ya ce yanzu shine a gari. In ya ce a'a ta tabbata ko ƙasan ma. Wannan wanda ya daduma yanzu duk inda ka je ka dawo ba dai ka yi magana da yawun gwamnati ba in ba daga gare shi ba ko? In dai da yawun gwamnati za ka yi magana to dole sai daga gare shi. In ka ce ga tsohon shugaba can wanda ma ya fi ka daɗewa, shi wancan ai ba kaza kaza shekararsa kaza ina can allungo kaza, amma wannan magana ya sa ya yi magana a yi kaza a yi kaza kallon kaza a yi, in an ji kayinka a ce kana da ɗan taɓuwa barka. Amma in ba haka ba, in har ta kai ka yi ta'adi ba za ya fahimta ba. To haka nan yanzu hanyar Annabi Musa a toshe take, hanyar Annabi Isa a toshe take, da tana kai mutum aljanna. Hanyar Annabi Ibrahimu a toshe take, da tana kai mutum aljanna ma an doɗe. Hanyar duk wani annabi a doɗe take yanzu, sai hanya ɗaya in ka zo ka bi Annabi Muhammadu. Wanda bai bi Annabi Muhammadu ba ɗan tawaye ne. Ɗan tawaye wa annabi ne, kuma kun san abin da ake wa ɗan tawaye ko a duniya. Saboda haka nan ma niqtada asarar rasuli, wanda ibi sawun annabi wa Qatada bihi fi zahirihi wa batinihi, shine kawai. Sai wannan shi ya rage yanzu. A larabcin ma da aka ce magana ce tana da daɗi. Fattariqu masdudatun ko illa ala man iktafa atharar rasuli sallallahu alaihi wa sallam wa Qatada bihi fi zahirihi wa batinihi. Fala yata'anna saliku ala ghairi hadhihi at-tariq, ay ala ghairi hadha at-tariq. Kai kada mai bauta ya wahalar da kansa in ba kan hanya annabi ba. Duk wata ibada da ake fa yanzu wahala ake kawai. Yau ka duba yadda mission suke dammara kuɗi, yadda suke an da magunguna, yadda suke turo daloli. Ya laita qaumana ya lamuna. Ina ma a ce kowa na karatun gazul fikiri, kaga abunda da triliyoyi da aka turo a Afirka, wanda aka tura a Asiya na dala, kawai don a halaka musulmi, don a halaka addini. Ce duk wannan aikin banza ne, fasayun fi ƙodaha, sannan ta zama asara a gare su. Ala gairi hadha tariqi falaysa hadduhu min sulukihi, bai da rabo A wannan bautan da yake yi, duk bautan da yake yi, wallahi illa ta'aba. Mai ɗauka ma addini suke yi, shi karan kansa yana da zai je ya amsa maganganu a gaban Allah. Wanda ya ce wa'annan mutane addini suke, zai je ya amsa jawabi a gaban Allah. Wannan kuma sai mu ba su can. Wa amaluhu, da ayyukansa. Wa amaluhu, ayyukansa kuwa, shi wanda yake bin wata hanya ba ta annabi ba, kasarabin biqi'ati, yadda ka san kawalwainiya ne a tsandauri. Ya sabuhu dham'anu ma'a. Daga nesa mai jin kishi tsammani yake ruwa ne a wurin, ruwa ake. Hatta idza jaa, sai ya zo wajen wannan tsandaurin, lam yajidhu shay'a. A duniya yana ga ibada yake, zai je wurin Allah ya karɓi lada. Wa wajada Allah indahu, ita da Allah nan, fa waffahu hisabahu, hisabin zero. Wallahu sari'ul hisab. Kai, Allah ya saka Ibn al-Qayyim da alheri. Sai ce wannan shi sai ake ce masa safa. Safa. Wala yata'anna da dawo baya. Malli bi mithli sayrikal mudallali. Da me na tsallake ku kuma? To shi ke kuma yadda makamin kuma na da ban cije ba. Wala yata'anna saliku. Ah, biyu suka yi. Sai daga na yi mai bauta kada ya zauna kana cin wahala. Yana kashe kuɗi a banza, ya tsufa a kai. Ala hadhihi tariq fa innahu wasilu wala yata'anna saliku ko abin mai bin wannan hanya bai wahala shi. Ala hadhihi tariq fa innahu wasilu. Hanya Allah ba wahala. Eh, ba ta da wahala. Ala hadhihi tariq fa innahu wasilu, zai kai ga Allah sannu sannu. Sannu sannu, inda mai gudu ya kai, mai rarrafe ma zai kai. Walau zahafa a zahafa, ko da ta kai jan gindi kake. Jan gindi mutum yake jan gindi. Fa atba'ur rasuli, mabiya annabi sallallahu alaihi wasallam, idza qa'adat bihim a'maluhum, idan ayyukansu suka gaza, qamat bihim azaimuhum. Idan kana aikin addini ta gagara, kana tsaye kana sallah, ayi ruku'u a ɗaga, ka tashi kai kana tago kana hajijiya, zauna. Sai kai sallah a zaune, niyyar ka zai baka ladan su. Hey, kana zaune kaga wance yana tsaye ya ce Allahu akbar, ya je cikin ruku yana subhana rabbiyal azim, kai ma duka inda kake zaune, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Can in ya ce sami Allahu liman hamida, ya tsaya can hatta ya oda kullu udwi. Kai kuma ka dawo ka tsuguna ka zauna inda kake, kai ma rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, niyyar ka zai kai ka martaban wanda ya tsaye din can. Allah ya yadda da kai yadda ya yadda da wannan wanda aka tsaya aka umarce shi sai ya miƙe, to kai ma haka abin da kake iyawa kenan. Shine idza qa'adat bihi a'malu qamat bihim azaimuhum wa himamuhum wa mutaba'atihim, haka nan ainihin wa mutaba'atuhum, haka nan biyayyar da suke yi li nabiyihim. Fahum kama qila malli bi mithli sayrikal mudallali tamshi ruwaidan wa taji bil fil awwali. Ina za a hada ina ne da irin tafiyanka? Ina wata al'umma za ta samu wannan, wane mutum? Bi sayrikal mudallal, bi mithli irin kwatankwacin tafiyanka, sannu sannu, mudallal, tamshi ruwaidan, kana tafiya daidai da irin ƙarfinka, wata ji fil awwal, kuma ya zo a rakamul awwal, himmarka ta kai ka. Wa safa'ul ilmi, sannan sai tatuwan ilimi. Ya kamata ilimi ya zama dalla, ya zama garai, ya hadi sahibahu. Idan ilimi aka gauraya shi da bidi'a, ba a samun tarbiyya. Ba ku samun tarbiyya, ba za a samu abun da ake nema muddin aka gauraya. La talbisul haqqa bil batili.
Dole ku ɗauki haƙƙo kaɗai. Shi da safa'ul ilmi. Yahdi sahibahu, yana shiryatar da mai shi ila gayatil maqsudi. Bil ijtihadi, ta hanyar ƙoƙartawa, wat tashmiri, da zagi damtse. Fa inna kathiran min as-salikina, da dama masu bautan Allah, bal aktharuhum salikun bi jiddihi wa ijtihadihi. Yana tafiya da himmarsa. Gairu muntabihin, amma bai faɗaka ba. Sai ka ga ga himma amma fa bai faɗaka ba ilal maqsudi, ba sai inda za a ba. Mutum na aiki tukuru, ai bai ma san me yake nema ba. Ya kamata kana aiki tukuru ka san me kake nema. Shine ya zama kana da ilimin abun da ake. Duk abun da aka yi shi da jahilci baya kirki. Shi sai ma safahul ilmi yahdi sahibahu ila al-ghayatil maqsuda bil ijtihadi wat tashmir. Sai da aka samu kash. Fa inna kathiran min as-salikina, yau da dama masu bautan Allah wani yayi ne yake yi, wani sha'awa ne yake sa shi, wani kabilanci ke sa shi. Bal aktharuhum salikun bi jiddihi, suna aiki tukuru gairu muntabihin, amma bai san inda za a ba ilal maqsudi. Shi dai kawai tunda shehinsa ne, tunda menene ɗinsa ne, abin da shehinsa yake so sai an yi shi. Yace wa adribu laka fi hadha mathalan hasanan. Zan baka kyakkyawan misali. Kai, zaka kausha? Eh? Ni ba matsala. Malam Musa. Eh? Eh? Ni ban duba bayan nan da kyau ba. Eh? Ya yawa ba da shi. Ya gaji da zama. Abin da za a yi, mu tashi wa safa'ul ilmi. Nukuta ce, gaba ce. Ba komai da wannan kusan muna ga wato littafi yadda aka shi abun abu ne zaka ga laluri ne dole a rayuwar mutum ya san wannan. Don da haka ne kawai zai iya saita rayuwar shi. Na'am. Eh? Dan daga murya, ban ji ba fa. Abun nan wawun ɗin nan. Safa'ul ilmi ko ya hadi sahibahu ila gayatil maqsudi. Zai kai to ban san tambayar ne ba, kada ta magana. A bil ijtihadi ne. Bil ijtihadi kan kasa bila bil hamzatul qamariya ce. Bil ijtihadi. Kaga na san abu mai yasa ba zai ba da wala ba. Bil ijtihadi ne. To la'alla idan aka tashi aka daɗa duba darasin zai ƙara na gobe fitowa fili. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.